أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri zai zo muku kai tsaye daga nan tashar Alwilaya TV Hausa. Wannan shiri ne da zai dinga zuwa muku insha Allahu ta'ala a cikin waɗannan kwanaki na Muharram da misalin ƙarfe 10:30 na safe a agogon Najeriya insha Allahu ta'ala. Da fatan za ku kasance da mu a cikin wannan shiri. Kuma wannan shiri ne wanda za mu dinga tattaunawa akan abin da ya shafi wato musibu da suka faru ga Ahlul Baiti alaihimus salam a cikin irin wannan wata mai albarka na Muharram, musamman musibu da suka faru ga Imam Al-Hussein alaihi salam da kuma ahlul baitinsa. Muna tare da babban bakonmu a wannan zaure, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Ibrahim Awwal. Akarmakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barkanku da wannan lokaci.
Barkanmu da wannan lokaci baki To Allah ta'ala ya girmama ladan mu baki ɗaya.
Ya juyayi kuma. To amin ya rabbi, akarmakumullah. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani muna tare da babban bakonmu a wannan zaure a daidai wannan lokaci. Kuma kamar yadda na gaya muku, wannan shiri ne wanda za mu dinga tattaunawa akan batutuwa mabambanta na abin da ya faru ga Ahlul Bait alaihimus salam, musamman al-Imam Hussein alaihi salam a cikin irin waɗannan kwanaki na wato Ashura. Da fatan za ku kasance tare da mu, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya amfanar da mu bisa abin da za mu ji. Allah Ubangiji kuma ya sa wato ya zama mana darasi da kuma shiriya wato abin da za mu ji a cikin wannan shiri mai albarka. To akarmakumullahu, ba tare da na tsawaita da yawa ba, zan so ya zama na dawo gare ku domin ya zama shirin ya wato fara gadan-gadan insha Allahu ta'ala.
Insha Allah ta'ala. Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa atammil mursalin habib ilahil alamin Abil Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akarmakumullah.
Wato malam, kamar yadda kuka gabatar da ta'aziyya, kuma muna gabatar da ta'aziyya musamman zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shine babban wanda aka ma wannan rashi, shine babban wanda aka ma wannan ɓannar za mu ce a cikin zuriyar shi. Saboda haka muna gabatar da ta'aziyya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, zuwa ga Ahlul Bait, musamman Amirul Mu'minin, baban Imam Hussein da Imam Hassan. Sannan ta'aziyya zuwa ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sannan ka gangaro har zuwa ga Imam Al-Hujja da kuma ajalallahu ta'ala farajahu sharif, da kuma jagorori na addini da kuma dukkanin musulmi kai da ma duniya baki ɗaya. Muna gabatar da ta'aziyyarmu da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ladanmu kuma ya samu daga cikin ansar, mataimaka wannan Imam. Mu san kuma mu ƙaddara irin ba da jinin shi da ya yi a cikin wannan hanya ɗin, mu ƙaddara haka nan, mu san da haka nan, me yasa ya yi haka nan, kuma ya zama rayuwarmu abin da ya so ya raya, abin da ya so ya bari, ko abin da ya so ya falfaɗar da shi Dan an nemi a kashe shi, a dishe addinin kakan shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda haka ya ba da jinin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga kenan abin da dan wannan addini ya rayu, dan musulmi su samu damar yin wannan addini.
Domin rayuwar wannan addini.
Kenan kar mu ba sa kunya, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun iya aiwatar da addinin nan wanda ya ba da jinin shi saboda shi.
Na'am.
Da fatan kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace da irin wannan alfarma ɗin.
Amin ya Rabb.
Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin Imam Hussein, Allah subhanahu wa ta'ala ya bar mu akan wannan turba tasu har mu tar da Allah subhanahu wa ta'ala muna cike da samun yarda, muna cike kuma da samun irin wannan haske ɗin na Ahlul Bait alaihi salam.
Alayhi salam. Amin ya Rabb. Alaihimussalam. Amin ya Rabbi. Akramakumullah.
Na'am, kamar yadda kenan insha Allah subhanahu wa ta'ala kuka yi ishara, za mu yi magana ne kan
Na'am, akramakumullah.
Imam Hussein alaihi salam.
Na'am.
Za mu yi magana ne cikin wannan ranakun kan abin da zai tuna mu wane ne Imam Hussein alaihi salam, kuma musamman ma wani irin mawqifi ya kasance ya ɗauka lokacin da ya kasance da ɗan uwan shi Imam Hassan alaihi salam.
Alayhi salam. Alayhi salam. Na'am.
Wani irin tunani ne ya gare shi? Shin mu fito kenan ƙarara sosai mu bayyana maudu'in.
Na'am. Na'am, akramakumullah.
Shin Imam Hussein alaihi salam da ya yi wannan ƙiyamu ɗin, da ya tada wannan thaura ɗin, da ya bujire ma Yazid wannan la'anannan har ya kai ya yi shahada akan wannan tafarkin, shin daman ya kasance irin tunanin da ke gare shi ne ko a zamanin Imam Hassan alaihi salam?
Na'am, akramakumullah. Na'am.
Cewa yana ganin ba sulhu ya kamata Imam Hassan ya yi ba, ƙiyamu ya kamata ya kamar da shi ya ƙiyamu, ko ya ne al'amarin yake?
Yayi ba. Na'am. Na'am. Tun da dama malam a daidai wannan gaba za ka ga wasu suna bujuro da tambaya sai su ce to ai Imam Husaini la'alla wasu sai su dinga ma kamar ƙoƙarin jingina mai laifi.
Na'am.
Sai su ce kamar ko shi ne ya ja, tun da misali ga ɗan uwansa shi a zamaninsa kamar ya yi sulhu ne da wato Muawiya kama kama dai har lokacin ya taho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ma'ana kamar shi dai yana da wani nau'i na takasiri a cikin abin da ya faru.
Mhm.
Misali ta yadda suke nuna cewa kamar la'alla kamar shi ya kamar bijire ne suke wasu suke ƙoƙarin nunawa haka.
Mhm.
To lallai zai yi kyau mutane za su so wasu la'alla su ji bayani akan wannan.
Sosai. Kusan abun guda biyu ne ke tafiya.
Na'am, akramakumullah.
Wasu suna da wannan tunanin na cewa shi bijirewa ne kenan, shi dama yana so, shi dama mutum ne mai zafi, mai son kawai a zub da jini.
Na'am.
Shi yasa har ta kai shi ga haka nan. Shi yasa ake ganin ma wasu na raɓa mashi laifi, alhali ba san wane ne, alhali ba san wane ne.
Suna jingina mai laifi ne.
Wanda suka san su waye a imma sun san cewa duk abin da suka yi daidai ne suka yi.
Alaihimussalam.
To kaga wannan ɓangaren kenan. Wasu kuma suna ganin a'a, ba haka nan ba ne, a'a abin da ya yi shi ne daidai, shi ne ma ya kamata a ce Imam Hassan.
Na'am.
Yanzu shi kuma Imam Hassan shi ake jingina ma laifin.
Na'am.
Kun lura, sai a zaki jingina mashi a ce shi dami ba zai
Na'am. Dan me bai yi irin na Imam Husaini ba?
yawwa, kamar yadda Imam Ali ma ai haka yi, ya yi ta fafata da Mu'awiya ko
Na'am, kenan malam zargin guda biyu ne kenan. Ta ɓangare wasu na zargin Imam Hassan na batun sulhu, ta ɓangare kuma wasu suna zargin Imam Husaini na batun ƙiyam da ya yi a wannan lokacin.
yawwa wani sosai. To shine kaga kenan a nan wurin maudu'in yana da muhimmanci sosai, saboda duk a kakkaɓe ƙuran nan wadda take raɓuwar Imam Hassan a wani ɓangare, a ɗaya ɓangare tana kuma raɓuwar Imam Hussein alaihi salam.
Gaskiya ne. Rabuwar Imam Al-Hussein alayhi salam. Na'am, tunda kamar yadda kuka yi ishara, mu a wajenmu da abin da wani imami ya tashi da shi, to shine abin da ya fi dacewa a daidai lokacinsa da kuma yanayin da ya samu kanshi a ciki.
Ya samu kanshi a ciki.
Kenan mu a wajenmu ba ma ganin wani yana da takasiri ko kuma yana da taƙaitawa a cikin duk abubuwan da suka faru tsakanin Imam Hassan da kuma Imam Al-Hussein.
Ahsantum, ahsantum Malam Muhammad. Wannan ita ce fahimta ta jagorori.
Na'am.
In muka fahimci jagoranmu, to tabbas za mu san cewa abin da ya aiwatar ya fi mu sanin yanayi, ya fi mu sanin abin da Allah ya fi so a wannan lokacin.
Na'am.
Musamman ma a imman da aka ce wanda duk ya mutu bai san su ba, to ya yi mutuwa irin ta jahiliya.
Na'am.
Wannan hadisin nan dai da muke yawan shi malamai suna maimaita mu.
Na'am, na'am.
Man mata wa lam ya'rif imama zamanihi mata mitatan jahiliya.
Imamu zamani. Na'am.
Kaga kenan imamin da in har mutum Ya mutu bai san shi ba, ma'ana kun bai mushi biyayya ba, dan ba wai kawai sani ba, bai masa biyayya ba, bai san da shi ba, kun bai mushi biyayya ba, ya yi mutuwa irin ta jahiliyya wadda babu wani masaniya a cikin addinin shi, a cikin tafarkin shi, a cikin abin da ya kamata ya yi domin ya samu yarda ga Allah, babu wannan duka.
Na'am. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Kenan ya yi mutuwa, mutuwar me za mu cewa?
Mm. Ba ta musulunci ba za a ce misali ko?
Kawai irin mutuwar tsaye, mutuwa jahiliya wadda babu addini, babu da'a ciki, babu biyayya ga Allah subhanahu wataala,
Mm. Na'am. Balle har a zo kan batun a samu rahama ko na'am.
kawai da'a ce ga shaidan. To wannan imamin da aka ce in har mutum
Na'am.
ya mutuwa ba ya yi biyayya gare shi ba ne, ya yi irin wannan mutuwar, ka kenan ba wai imami ba ne adi, ba wai mutum ba ne ire-iren kowa, yawwa, wanda abubuwan da yake yi kamar da kowa yake yi ne.
Mm. Gama garin mutane. Mm.
A'a, dole mu san cewa shi wannan imamin akwai wata
Mm. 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 Mm.
kamawa da ke da kwai daga Allah subhanahu wataala, akwai wata dafawa da Allah subhanahu wataala ke masa a cikin dukkanin al'amarin shi.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne. Ba kamar yadda sauran mutane suke ɗauka ba cewa ai kamar a'imma kamar wasu mutane ne kamar irin sauran mutane suke lissafa su misali.
Ai suna ɗaukowa tun daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, su ce ai kamar kowa yake.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Mhm.
Alhali wannan ba ƙaramin kuskure ba ne wannan.
Mm.
Malaman mu sosai suna bayani ai sun wannan, ba sai mun shiga wannan maudu'in ba.
Gaskiya ne malam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lallai ba kamar ni yake ba, kamar kai yake ba, kamar kowa yake ba.
Na'am akramakumullah.
Wannan babban ɗaya daga cikin taɓa alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ka ce kamar kowa yake.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am, in ka ce mutum ne haka ne, amma baka isa ka ce kamar kowa yake ba.
Mm. Mm.
Na'am, mutum ne, amma ba kamar kowa.
Na'am. Mm.
Kamar yadda muka san a cikin mutane yanzu ko jagorori ko da ba na shirya ba ne, ko da na ɗawagiti ne, azzalumai ne, za ka same su ba kamar kowa suke ba.
Na'am akramakumullah. Na'am malam. Mm. Mm. Na'am.
Wasu ababe da suke yi, kai da kanka ka san cewa wannan ba irin mutum ba ne kamar kowa.
Mm.
Yanzu Fir'aun, in muka ba da misali da shi,
Mm. Na'am akramakumullah.
wa zai ce mutum ne kamar sauran mutane? Inda kamar sauran mutane, me yasa su ba su iya samun wannan shugabanci a wannan lokacin ba?
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Me yasa ya iya tafiyar da su yadda ya so, ya dinga musguna ma
Mm. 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 Mutane, al'umma.
Banu Isra'ila da sauran abin?
Mm. Mm.
Me yasa ya iya haka nan?
Mm. In kamar sauran kowa yake, me yasa saura ba su aikata irin abin da shi ya aikata ba?
Me yasa ya aikata ba? Me yasa ba samu irin wannan ƙudurar ba? Me yasa za ka samu mutane ko cikin mu mutane da muke rayuwa mun san cewa wasu lalle ba kamar mu suke ba.
Gaskiya ne malam.
Za gani irin baiwar da Allah subhanahu wataala ya musu ta fahimta, ta ganewa, ta yadda suke iya juya rayuwa.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Wani bai iya wannan juya wannan rayuwar.
Mm. Tare da cewa duk mutane ne ɗin kuma.
Duk mutane ne, amma shi yasa za ka same su Allah ya ba su wani abu wanda suke iya juya mutane.
Mm. Mm.
Shi yasa suke jagoranta wasu maza gani in abin yana da ƙarfi har duniya suna iya juyawa.
Gaskiya ne.
Ba kawai mutanen al'ummarsu ba, 'yan unguwarsu ko kuma garinsu ba.
Allahu akbar. Na'am. Mm. Ya garinsu ba.
A'a, har duniya za ka suna iya juyawa.
Allahu akbar.
To wannan mutanen mun ce musu wai mutane ne kamar kowa, balantana in ka zo ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ko mu ce duka limaman shari'a, yaushe za ka iya ɗaukar su wai kamar kowa suke?
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Alaihimussalam. Mm.
Hatiman akwai wata baiwa wadda Allah subhanahu wa ta'ala ke musu wadda mu ba ya mamu.
Mm.
Mun so ko mu so ba, akwai wannan baiwar.
Gaskiya ne malam.
Musamman ma'aiki wanda aka ba littafin Alƙur'ani, wanda wa aka ba shi a cikin duniyan nan?
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Alƙur'ani aka aiko mashi zance daga Allah subhanahu wa ta'ala, tsarkakakken zancen da har yanzu tabbatacce ne, ba yadda za a yi wani abu ya taɓa shi.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am. Mm. Mm. Allahu akbar.
La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi.
Na'am.
To wanda ke da wannan, wanda ke da cikakken wannan sako din, wanda a kowane lokaci sallar mu sai mu ambace shi, zaka ce wai kamar kowa ne, kai a saka cikin kiran sallah ko a saka cikin iqama, in kai kamar shi ne,
Na'am akramakumullah. Mm. Mm. Ƙwarai. Mm. Inda ma in mutum ma bai ambace shi ba ma a cikin sallah, sallar shi akwai damuwa.
to sallah ba ta yi ba.
Ba ta yi ba. Na'am.
Ka duba gani salati ma an kai yadda kake, in ka sa kai mai salati da iyalan gidan shi da ke samun ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wataala.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yau zaka cewa kamar ka yake, kai dai mi ba za a yi maka salatin ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne malam.
Saboda haka nan kenan hatta kuma waɗanda suke biyo a ƙarƙashin shi a imman nan wanda su ne wasiyan shi, to su ma ba kamar kowa suke ba.
Mm. Na'am. Mm.
Shi yasa Imam Hussein alaihi salam ba kamar mu yake ba, balantana mu ce yana iya yayi kuskure,
Na'am. Mm. Mm.
ko kuma Imam Hassan alaihi salam mu ce yana iya yayi kuskure, ko kuma duk wani limami daga cikin limamai na shari'a a imman nan namu musamman guda 12 da muka sani, duk abin da suka yi sun san hakan ne Allah subhanahu wataala ya fi so a yi.
Mm. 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 Alaihimussalam. Mm.
Shi yasa inda za mu gane abin ƙarara, mu san cewa
Na'am. Mm.
Babu ɗaya daga cikinsu wanda ya kuskure.
Na'am akramakumullah.
Babu Imam Hassan. Imam Hassan sulhun da ya yi ba kuskure ba ne, shine ma daidai, shine abin da ya kamata yi.
Mm.
Za mu gani daga cikin bahasin mu.
Abin da ya kamata. Na'am akramakumullah.
Sannan shi kan kanshi Imam Hussein alaihi salam, qiyamu da yi, thaura da yi, shi kuma shi ma daidai ne yayi, babu kuskure a ciki.
Mm. Mm. Ba kuskure ba ne ba.
Shi yasa ma wasu daga cikin malaman suke cewa a taƙaice da Imam Hussein ne, Imam Hassan ne ya kasance a matsayin Imam Hussein, ko kuma Imam Hussein ya kasance a matsayin Imam Hassan, duk abin da za su yi shine wannan.
Mm.
Ma'ana Imam Hussein zai yi sulhu ne da Muawiya, shi kuma Imam Hassan da shi ne zamanin Yazid, shi kuma zai bijire ma Yazid ne, saboda yanayi da zuruf da suka samu kansu.
Mm. Mm. Mhm. Na'am. Mm.
Su suka san me ya kamata su yi domin su kare wannan addini na kakansu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sun fi kowa sanin wannan.
Mm.
Amma lil asafi shadid, abin da yake faruwa kamar da muka ce, wasu ruwayoyi wanda muka iya samu daga cikin turath
Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah. Mm.
wanda suke nuna mu cewa kamar sun taɓa samun saɓani a tsakaninsu
Mm. Tsakanin Imam Hassan da Imam Hussein?
da Imam Hussein. Ma'ana zamanin Imam Hassan da shi ya ga cewa sulhu ya kamata ya yi da shi da Muawiya la'anatullahi alaihi, sai suka ga cewa akwai saɓani daga Imam Hussein yana bijire ma wannan tunani nashi.
Na'am. Mm. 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 Na'am. Wato akwai ruwayoyi da suke nuna haka ma kenan da aka naƙalto kenan.
Za mu karanta sosai, akwai ruwayi akan wannan, kamar yadda kuma akwai shubha game da cewa shi ma Imam Hassan
Na'am akramakumullah. Mhm. Mm. Na'am.
akwai kuskure da ya yi, ba sulhu ya kamata ya yi ba, ai ƙiyamu ya kamata ya yi.
Mm. Na'am.
Kaga kenan duka wannan shubha muka ce su biyu suna nan suna yawo cikin ƙwaƙwalen wasu daga cikin mutane.
Mm. Gaskiya ne malam.
Wasu suna ganin Imam Hassan alaihi salam kuskure ne da ya yi sulhi, wasu suna ganin Imam Hussein kuskure ne ya yi da ya yi da ya tashi ya bijire ma Yazid.
Mm. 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 Da ya tashi. Na'am. Ya bijirewa azzaluman zamanin shi.
To yanzu wannan shi yasa kake gani yanzu duk masu wannan tunanin in ka haɗu da su, wannan yana ganin laifin wannan, wannan yana ganin laifin wannan.
Mm. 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 Na'am.
Shi yasa suke ganin kamar a tafiya ta rayuwa yanzu wanda suka shigo, musamman wanda suka shigo sabon tashayyu, sabon shigowa, suka fahimci hanya ta Imam Hussein alaihi salam, suka fahimci irin thaurar da yayi da bijire ma Yazid da yayi, to suna ganin a yanzu wazifa su mene ne?
Na'am akramakumullah. Mhm. Mm. Alayhi salam. Na'am. Mm. Mm.
Kawai ya kamata a je duk wani ɗagutu a bijire mishi.
Mm. Na'am.
In baka yi haka nan ba to kai kayi kuskure, kai ko kuma kai gaba ɗaya za a zare shi an ci daga jikinka, za a zare wannan wilayar.
Mm. Na'am. Mm. Mhm. Mm.
Kai fa ka yarda da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ka yarda da wasiyi na ma'aiki shine Imam Ali bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma ka yarda duk a'imma, duk ka imani da su, kuma komai naka na shi'a ne.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mm. Da sauran a'imma da suka biyo baya. Eh. Mm. Mm.
Amma saboda baka yarda a yanzu a tashi a bijire ma ɗagutu ba, a yanzu ya kamata a bijire ma ɗagutu, duk inda kake ya kamata ka bijire ma ɗagutu.
Mm. Mm. Mm.
In baka yi haka nan ba to kai ba da shi'a ba ne.
Na'am.
Kamar da su kuma waɗancan su ma nasu ɓangare, in dai ba sulhu kai ba ya kamata kenan komai a bi shi a hankali a sannu.
Na'am akramakumullah. Mm. A bi shi a sannu. Na'am. Mm.
In dai ba haka nan ba kai ba, kamar irin na Imam Hassan, to kai ma kuskure kai.
Mm. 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 Na'am.
To yanzu ya zami da irin wannan tunanin guda biyu wanda suke gaba gare mu yanzu?
Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne. Kuma malam a daidai wannan gaɓa zai bayu ya zama na cewa waɗanda suke su ba su da itikadi dama da wato a'imma ko mazhabi na Ahlul Bait alaihimus salam za su iya ba da ishkali su ce to ai yanzu gashi ma ba ku da wani dalili a kai. Misali su ce ai Imam Husaini, Imam Hassan ya yi kaza, Imam Husaini ya yi kaza. Saboda haka abin da kuke idda'i ku ce an zalunci Imam Husaini ko kaza ko kaza kamar ba shi da tushe misali zai iya bayuwa daga wannan.
Kenan suna ɓangaren sun rabu da ɓangaren Imam Hassan don su nuna kenan yayi kuskure.
Eh, na'am. Eh, ma'ana za su iya samun kamar wani dalili daga nan ya zama na cewa daga abin da ya faru misali na sulhu ko kuma abin da ya faru na ƙiyam su samu dai wani dalili wata shubuha da za su ɗara su ce ai wannan mutanen abin da suke faɗa ma ba gaskiya ba ne ba misali.
Shi da ma wannan duk abubuwan da suke nuna don su nuna mamu cewa a mu wasu mutane ne adi, wasu mutane ne waɗanda kamar mu suna iya kuskure, ijtihadi ne suke yi su ma suna iya su yi kuskure, suna iya su yi daidai.
Mm. Mm. Alaihimussalam. Mhm. Mm. Gama garin mutane ne. Mm. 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 Su yi daidai. Na'am.
To dukkansu kamar yadda sauran mutane suke yi, banda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wanda shi yana karɓan wahayi ne kai tsaye daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Kamar yadda sauran mutane suke misali. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Amma sauran mutane ijtihadi suke yi, musamman in malamai ne za su yi bakin nasu ƙoƙari.
Mm.
To cikin wannan ƙoƙarin suna iya su yi kuskure kuma suna iya su yi daidai.
Mm.
To su ma a'imma haka suke tsara su, suna sa su cikin wannan layin. Alhali mu a namu fikira, a namu tunani, a namu fahimta na madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam, kamar yadda ma'aiki duk abin da ya daidai ne, babu zancen ka cewa ijtihadi ne yayi daidai ko bai daidai ba, misali yana iya daidai ko yana iya ba zai daidai ba.
Na'am. Mm. Mm. Alaihimussalam. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm. Na'am, na'am.
To mu babu wannan a wurin mu.
Mm.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam duk abin da yayi daidai ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi izini yayi haka.
Mm. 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 Gaskiya ne malam.
To Ahlul Bait alaihi wasalam su ma suna da wannan nasu kaso. Saboda mi?
Mm.
Saboda wasiyai ne
Mm. Na manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam.
na ma'aiki, wasiyai ne wanda sun samo wasiyyancinsu ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, ba kawai da ma'aiki ba, yarda ne daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Daga Allah subhanahu wa suna da stamp daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala an sa tare.
Shi yarda ya ce su zama su ne wasiyai, ba wai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ganin damar shi ba ne ya zaɓe ya ce zuriyar shi shine kaɗai za su zama haka nan ba.
Na'am. Mm. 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 Na'am, na'am.
Balantana mu ce ko yayi son rai ya zaɓi zuriyar shi bai zaɓi wasu daga cikin sahabban shi kaza.
Mm. Bai zaɓi sauran mutane ba.
Su suka fi kowa sanin abin da yake gidan kakansu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan da hujjoji cikin wasu buhus malamai, mu ma kanka mun zanki gabatar da wannan, ana bibiya, ya kamata a saurari wannan darussa din cewa Ahlul Bait alaihi wasalam sun samu wannan yarda ne daga Allah subhanahu wataala.
Na'am. Mm. Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah. Mm.
An yarda musu su ne za zama a imma.
Na'am.
Saboda haka nan kenan ba mutane ba ne kamar kowa ta yadda za mu ɗauka cewa suna iya kuskure.
Mm.
Su kullum abin da suke yi daidai ne.
Na'am akramakumullah.
Wannan mutum ya yarda ko bai yarda ba, wannan ya rage mashi ko ya bincike ya gano abin da muka faɗa haka nan ne ko kare ya bincike.
Mm. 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 Saura ya rage nashi. Mm. Mm.
Amma mu wannan ita ce aƙidar mu, Ahlul Bait alaihi wasalam ba su kuskure, duk abin da suka yi daidai ne suka yi.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kuma me yasa haka nan?
Alaihimussalam.
Za mu gani cikin wasu hujjoji namu, wasu za mu yi ishara a kansu, kar mutum ya ce a maida shi baya sai ya koma wasu.
Na'am akramakumullah. Mm.
A yanzu ma za mu yi ishara akan wannan.
Mm. Na'am akramakumullah.
Amma kafin nan in muna so a nuna mu masu kallon mu da sauraro cikin wannan littafin wanda daga ciki sun yi ishara akan shubhar da muke magana akan ta, na ganin cewa suna son su ce Imam Hussein alaihi salam ya bijire ma Imam Hassan, ya zanki ganin laifinsa.
Mm. Mm. Mm.
To tunda ɗan uwan shi ma yana ganin laifinsa, to ina ga mu kenan za mu ma mu ce shi ma yana kuskure, tun daga ɗan uwan shi ma
Na'am. Mm. Ina ga sauran mutane. Mm. Na'am. Mm. Yana baya tare da shi.
wanda shi ma mun ce imami ne, shi ma baya tare da shi, sai da ya mai gardama.
Eh, baya tare da shi. Na'am. Mm.
Misalin wannan littafi shine Kitabu Jumal, hujja ta tabbata kenan.
Mm. Kaga hujja ta tabbata kenan. Mm. In ya tabbata hakan da suke idda'i.
Yawwa, ba wai muna son mu ce muna tare da wannan tunanin ba, muna son mu ce misalin abin da yasa suka tafi akan wannan shubha shine wannan abin da ya zo cikin Kitabu Jumal min Ansabil Ashraf, gashi nan bangon littafin wanda ya rubuta shi al-Imam Ahmad bin Yahya bin Jabir al-Baladhari,
Mm. Na'am, na'am. Mm. A naƙalto dai saboda. Aha. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. So. Mm. Mhm. Mhm.
wanda ya rasu ne hijira tana 279.
Mhm. Na'am.
Mun lura?
Na'am.
To a cikin wannan littafi juz'i na nawa?
To. Na'am.
Juz'i na 3.
Na uku, na'am.
Mutum na da shi yana iya buɗe bangon littafin.
Na'am. To akramakumullah, ban sani ba kafin mu shiga la'alla littafin lokaci yayi za mu ɗan je hutu, in muka dawo sai ya zama an ɗora mana insha Allah.
To ba laifi, Allah ya maido mu lafiya.
Kan mu shiga ya zama lokaci kuma bai ba da dama ba.
To insha Allah.
Na'am. To masu kallon mu masu daraja, kuna tare da wannan tasha ta ku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri na Hasken Shiriya yake zo muku tare da ni Muhammad Dauda da kuma Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Ibrahim. Kamar yadda gabatarwa ta gabata, shiri ne wanda zai dinga zo muku domin wato tattaunawa da kuma juyayi da kuma ta'aziyya ga abin da ya faru ga Ahlul Bait alaihimus salam a cikin irin wannan ranaku na Al-Muharram. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, za mu je hutu kafin mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. Masu kallon mu masu daraja, sannun mu da dawowa a cikin wannan shiri na Hasken Shiriya da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke tare da babban bako Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Ibrahim Awwal. To akramakumullah, mun sake dawowa zuwa gare ku, kuna ƙoƙarin shiga ku mana nakalto mana abin da ya zo a cikin littattafai, sai ya zama mun katse ku mun tafi hutun ƙanƙanin lokaci.
Na'am, haka. Eh, haka ne.
Na'am akramakumullah.
Yawwa, kamar da muka yi ishara cewa tunani guda biyu ne, tunani guda biyu ne, shubha ce guda biyu.
Na'am akramakumullah. Mm.
Muna son mu ɗauko daga cikin kowane shubha in mun samu lokaci insha Allah subhanahu wa ta'ala mu warware wannan shubuhohin.
Na'am akramakumullah. Mm.
Shubha ta farko shine ana ganin Imam Hussein hanyar shi ita ce daidai na muƙawama, Na yin shahada kuma na ba da jini akan tafarki, akan tafarki na addini a kowane lokaci haka ya kamata ya kasance.
Mm. Na'am. Mm. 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 Akan tafarkin addini. Na'am. Mm, mm, mm. Kada a saurarawa, kada a saurarawa ɗagut.
Kaga inda kuskuren mutane, kada a saurara ɗagut, kawai a bi Allah subhanahu wata'ala, a yi muƙawama ko da mutuwa za a yi, a zub da jini, ko ma wani kuma ka a kalli wani zuruf, ka a kalli yanayin da ake ciki.
Mm. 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 Mahama yukalliful amr, ko me zai faru.
Kawai dai su sun ɗauka cewa Imam Hussein alaihi salam daman tunanin shi wannan ne kawai, a zub da jini ko a zub da na kafirai ko su su ba da jininsu fi sabilillahi.
Mm. Mm, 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 mm. Kuma malam, a daidai wannan gaɓar sun manta da cewa shi imam ma'asumi ne, da abin da ya yi daidai ne, ba a da wani shakku a kai.
To ba san cewa shi kan shi wanda za mu lura da shi wani tun nan wurin kafin muke da shiga cikin littafin da su san cewa Imam Hussein shi kan shi ba daga zuwan shi ba, ma'ana bayan shahadar Imam Hassan da ya zama shi ne yanzu imami ba, kai tsaye fitowa ya bijire ma ɗagutin zamanin shi.
Na'am, na'am. Na'am, na'am, akramakumullah. Mm. Mhm. Na'am. Mm.
Sai dai shekara 10 a matsayin imami, ma'ana tun hijira tana 50 har zuwa 60, shekara 10 ba wani ƙiyamu da yi.
Na'am.
Amma da ke ba su karanta sira, suna manta da sira ta Imam Hussein alaihi salam.
Mm. Mm. Imam Hussein. Na'am, malam, wannan nukuta mai muhimmanci kenan gaskiya.
Dibi suke kai tsaye kawai tun da ya hau kawai, to daman ya matsi yana jira. Shi yasa ma tun zamanin Imam Hassan yana mashi gardama, yana cewa dan me zaka yin sulhu?
Mm, mm. Na'am.
Kamata yi ka hito da mu da sahabbai gaba ɗaya, ansar ɗinka, ansar ɗin babanmu, mu fito mu bishire mu Muawiya.
Mm.
Su tsammanin su wannan shine tunanin Imam Hussein, shi yasa har ya zo lokacin zamanin shi ya kasance imami, babu kuma yanzu wani imami, shi dai ne imami, kawai ya bijire ma dagut.
Mm. Alayhi salam. Mm. Mm. Na'am.
To alhali ba wai kai tsaye ba ne wannan abin ya faru.
Gaskiya ne.
Ma'ana shi kanka shi Imam Hussein yana bin yanayi ne.
Mm. Ba wai kawai jira yake yi ba dama a ce yanzu ba ɗan uwansa shi kenan kawai sai ya fito, dama ta samu.
Kawai yanzu dama ta samu. Kenan har ya zamo ana gaskata abin da za mu karanta a yanzu, ana gaskata kenan ya zanki bijire ma Imam Hassan. Alhali wannan kuskure ne, ka ce ma ya bijire ma dan uwansa, ko ka ce ya bijire ma, tunda a yanzu ba ma magana dan uwansa ba ne muke yi, ya bijire ma imamin zamanin shi.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ba kuma ba ƙaramin shiga cikin haƙƙin Imam Hussein alaihi salam ba ne.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Mu da aka ce ma aka koya ma mu bi imamin zamanin mu, mu san shi mu bi shi don kar mu yi mutuwar jahilai, kar mu yi mutuwar jahiliya.
Mm. Mm. Na'am.
Sai shi imamin da zai zo shi ma ya zama imami, a yi mashi biyayya, shi ne zamanin shi ba zai ma imami zamanin shi ba.
Mm. Mm. Sai muga cewa shi kuma bai yi wa imamin zamanin sa biyayya ba.
Bai ma imamin kenan a yanzu duk wanda suka bijire mishi shi kuma a zamanin shi, shi Imam Hussein kenan suna da dalili, suna da hujja su ce kai ma ka taɓa bijire ma imamin zamanin ka, mu ma dan mun bijire maka yanzu ba komai ba ne,
Mm. Suna da na'am. Mm. Mm. Na'am, na'am. Mm. Sai sai yi wa imamin zamani ɗa'a ba lazim ba ne ba.
ba lazimi ba ne.
Ba wajibi ba ne tun daga shi bai yi ba.
Kenan kaga wannan shi yasa muka ce wannan shiga cikin haƙƙin Imam Hussein, wannan ba ƙaramin shi kan shi kaga baka zama ma ansar ɗin Imam Hussein ba, ba mu ce sai ka zama ansar ɗin, amma ka zan kima a imma adalci a cikin tafiyarsu.
Na'am.
Ka kuskurantar da su, ka ce musu sun yi kuskure kaza, wannan ba ƙaramin jirmi ba ne a wurin Allah subhanahu wataala, a wurin su.
Mm. Mm.
Saboda haka nan wannan gashi irin kuskuren da za mu karanta yanzu.
Na'am, akramakumullah.
Mu karanta cikin wannan littafin na Ansabul Ashraf, juz'i na 3, kamar da muka nuni a wancan lokacin bangon, shafi na 293.
Na'am, akramakumullah. Mm. Na'am, akramakumullah. Mm.
Ga hadisin yadda yake cewa, mu karanta hadisin da kyau mushi.
Na'am, akramakumullah.
Ku je da yake cewa haddathana Khalafu bin Salim.
Mhm.
Wane haddathana din? Ba mu sani ba, kusa alamar tambaya ne.
Mhm.
Waye yake cewa haddathana?
Na'am, na'am. Wanda yake magana ɗin kenan.
Wanda yake magana ba mu san wane ne ba.
Na'am, na'am. Mhm.
Sannan ya ce thana Wahabu.
Mhm.
Qal thana kenan Wahab ya yabi.
Na'am, na'am, na'am.
Amma da wani yabo ke cewa qala abi, baban shi ya faɗa.
Mm.
Jurair baban shi, duk da bai zo cikin wannan bai bayyana ba, baban shi ya faɗa.
Mm. Na'am, na'am.
Sai nan ke cewa wa ahsabu, ina tsammani. Kaji kenan duk cikin hadisin rawahu anil Hasan al-Basri.
Mhm.
Shi Wahab yake cewa yana tsammanin baban shi ya ji wannan hadisin ne, yana tsammani ya ji shi ne daga wa?
Mhm. Mm. Hassan al-Basri.
Hasan al-Basri.
Na'am.
Qal, sai ya ce lamma baya ahlul Kufa al-Hasan ata'uhu wa ahabbuhu ashadda min hubbihim li abihi.
Mm.
A lokacin da mutanen Kufa suka yi mawa, suka yi ma Imam Hassan mubaya'a, sun mai da'a, kaji fa, sun mai da'a, sannan sun so shi So wanda yake mafi tsanani fiye da ma san da suka mawa mahaifinsa Imam Ali alaihi salam.
Mm. Mm. Imam Hassan. Mm. Mm. Mahaifinsa.
Wajtama'a lahu 50,000.
Na'am.
Mutum 50,000
Na'am.
suka zo a bayan Imam Hassan alaihi salam.
Wanda suke tare da shi kenan a wannan lokacin.
Wanda suka zo suna tare da shi kenan. Yanzu ya samu runduna mai ƙarfi ta aimi ta yanzu a gwabza da kafirai.
A gaskiya sosai. Ta da abin da zai iya yi gaskiya ne.
Yana da runduna san ba wasa ba ne.
Da mutum 50,000 ai ba adadi ba ne ba, ba 500 ba ne ba.
To duk da zai gyara ya zo da abin ga ce, amma dai abin da ya zama a sa ba su kai 50 ba, sai 50,000 ba.
Na'am. Na'am akramakumullah. Mhm.
Fa kharaja bihim hatta atal mada'in, har sai da ya zo Mada'in.
Na'am.
Sai nake cewa sarraha baina yadayhi Qais bin Sa'ad bin Ubada al-Ansari. Wannan Qais wanda yake ɗaya daga cikin ansar na Imam Hassan, wanda yake yana biyayya ga Imam Hassan sosai.
Na'am. Alayhi salam.
Amma shi me yake cewa? 20,000
Aha. Na'am.
ya zo da su. Kenan ta yi mu ce ko 20,000 ɗin ne kawai wanda shi Qais ya zo da su, ko kuma a'a ƙari akan wancan 50,000 ga wasu 20,000.
Na'am, na'am.
Riwaya bata bayyana ta sarraha sosai abin. Shi ne ke cewa fa nazala bi maskan, sai suka sauka a wuri.
Na'am. Na'am.
Musamman dai wanda wannan shi Qais ya zo da su ansar har 20,000, ko da ka manta da wancan 50,000 da ake magana kansu, 20,000 su kan kansu ai ba wasa ba ne.
Ko a bashi ma 20,000 ne. A ba wasa ba ne ba.
To wa aqbala Muawiya min ash-Sham, sai ga Muawiya shi ko ya zo daga ina? Daga Sham, fi jaishin, shi kuma shi ma a cikin rundunar shi.
Daga Sham. Na'am.
Thumma innal Hasana khala nahiyatan, sai Imam Hassan me yayi? Sai ya kewaye ya ji ya gana da wa Al-Husayn.
Na'am.
To ga inda magana take, mu saurara da kyau.
Na'am.
Faqal, da ɗan uwan nashi yanzu zai tattauna ya mishi magana, tunda yanzu wata shawara ko yana son ya faɗa mishi wani abu, za mu ji ra'ayin shi ne ke so ya faɗa mishi.
Kama a ce ya keɓe da shi haka. Na'am. La'alla ko kamar shawara ko wani abu mai kama da haka. Na'am, na'am, na'am. Mhm.
Tunda yanzu shi ga mutanen da ke gare shi, ga wanda ma Qais ya zo mishi da su, to sannan kuma ga shi Muawiya da rundunar da ya zo da ita.
Na'am.
To a nan ne kenan Imam Hassan sai wani tunani ya zo mishi, sai ya kewaye da wa da ɗan uwansa yana sai ya masa magana.
Na'am. Kewaye da ɗan uwansa Al-Imam Al-Hussein. Na'am.
Faƙala ya hadha, ya kai wannan, kaji ban bai ma ambace sunan shi ba, ɗan uwan shi ne fa, amma bai ambace shi ba.
Na'am. Na'am.
Haka hadisin dai kana jin dai akwai matsaloli sosai cikin shi. Ka san cewa lalle wannan riwaya ce Umawiyya.
Mhm. Wato malam, matsalolin da ke ciki a cikin irin siyaƙin magana ko kuma a sanadi.
A sanadin ma kankan shi ai mun gani can da yake cewa haddathana, wane ne wanda asalin wanda yake magana?
Mhm. Aha, na'am, na'am. Aha.
Kai tsaye shi wannan Baladari ya zo da hadisin tare da cewa haddathana, ko ga shafe muna iya duba mu ga can sama, mu karanta ga can sama.
Mm, mm. Mm. Mhm.
Ta yi mutum ya ce a'a mun shafe asalin abin gaɗin.
Mm. Mhm. Ya kamata a ce wane ya ce misali.
Na abin da yake cewa wa haka lana Muhammad sani'uhu wa ja'ala yadhak wa kana Qais rajulan jasiman.
Mhm. Na'am.
Kaga nan sai aka yi nukta kenan, wagga magana ta kare, mutum ba yana sai karanta ga wannan shafin muna nan gano nashi.
Mm. Na'am, na'am. Na'am akramakumullah.
Daga nan magana ta kare, sai zo yake cewa haddathana Khalaf bin Salim.
Mhm.
Kaga kenan wannan wani hadisi ne daban, ba wancan ba, wanga wani hadisi ne daban yake ya zo da shi.
Mm. Mhm. Mhm.
To amma waye haddathana din ba san waye ba. Sannan shi Wahab da yake cewa baban shi ya faɗa, shi kan kanshi bai tantance ba baban shi ga wajen waye ji,
Mm. Mm. Na'am.
tunda yana tsammani ne ya ji ne daga Hassan al-Basri.
Mm. Na'am.
To duk za mu zo da wannan bayanin, mu yi bayani akan kaga wannan ɓangaren sanadi kenan akwai matsala.
Na'am akramakumullah. Ɓangaren sanadi kenan.
So yanzu kuma muna cikin bayani akan matin.
Mm. Mm.
Ka duba da yake kiran dan uwan shi ya hada, ya ta'abiri da ya zo da shi yana ya hada.
Ta'abirin da ya zo a cikin, na'am. Ga duk wanda yake fuskanta ko Larabci zai ga cewa wannan magana kamar wata dai magana ce wadda aka ƙirƙire ta haka.
Eh mana babu ihtiram, babu girmamawa tsakanin junansu.
Babu ita.
Duk da na'am Imam Hassan shi ke wa ga Imam Hussein ko an san da haka nan, amma tsakaninsu wa ya ce mamu irin mu'amalar da muke yi misali ga irin wanda za ka yi ma wani wanda yake ba ka ganin shi da kima.
Na'am, na'am, na'am. Shine gaba, shine wa. Na'am, na'am, na'am. Sosai. Mm. Mm, mm. Mm. Mm.
Tunda mu in ka ce mutum irin haka nan ya kai wanga mutum ne wanda ya kai wannan misali, baka kimanta shi baka darajta shi ba.
Na'am. Mm. Mm. Na'am, na'am. Mm. Mm.
To su ma ɓangaren larabci haka nan ne mutumin da
Na'am. Wato malam wannan dai ta'abirin dai malamai za su fi gane irin ta'abirat ɗin da suke ciki misali.
yawa su yanzu misali malamai in suka yi an ce in wani ya zo ce musamman da larabci,
Mm. Kamar yadda muka karanto ɗin nan kuka karanto, malami zai ji zai ga kai wannan wani irin magana ne haka misali.
kamar mutum ka zo ka kira shi Mu ko yanzu ai mun sani, musamman wanda yake ko da yaya ne yana da daraja da kima a wurinka.
Na'am akramakumullah. Mm.
Ba za ka kiran shi aka ce mai kai wannan kaza. Za ka kira sunan shi, kuma sunan shi ma hada ka kawo ko gafata malam ko malam ko wani dai abin ga ko misali ɓangaren mu Hausawa muna da wannan namu irin ta'abir.
Mm. Yauwa, gaskiya ne, gaskiya ne malam, gaskiya ne. Mm. Na'am, gaskiya ne.
Ko kuma musamman yanzu su suna kiran mutum ne, Laraba suna kiran mutum ne da alkunyar shi, baban wane, haka suke kira, shine girmamawa tsakaninsu, duk suna da wannan.
Na'am. Mhm. Na'am, na'am. Mm.
Kuma hatta waɗanda suke ƴan uwan juna zaka suna kiran juna haka nan. Amma idan ka ji mutum ya kira ka da kai ya haza, yana son ya hammala maka wani abu ne, yana son ya ce kai yanzu kawai ka bi ni.
Mm. Ya haɗa. Mm. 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 Mm.
Kuma abin da zai faru kenan, kawai ka bi ni cikin magana ta.
Na'am. Ma'ana bai kai mutum dai bai kai ba dai misali irin ta'abir ne na na'am, na'am.
Ba kai ya shawara da shi ba, yanzu yana son kawai ya faɗa mashi ra'ayin shi ne, zai faɗa mashi ra'ayin shi ne kawai ya saurara ya ji.
Mm. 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 Na'am.
Yani ya bi bai bi ba, wannan ya rage mishi.
Mm. Wannan ya rage nashi, na'am. Amma ya kasance in ya tabbata haka to haka yake nufi. Idan kuma ba haka ba to wani abu ne daban, ƙirƙirowa ne.
Wani abu ne. To saboda haka za mu san cewa mu abin da muke son mu ce nan wurin yana ɗaya daga cikin wannan ta'abir da kake ji, ka san cewa ba maganganun a'imman ba ne.
Na'am. Na'am akramakumullah. Mm.
Mu a'imma ba su magana hakan ga.
Mm. Na'am alaihimussalam.
Imam Hassan bai magana da ɗan uwan shi da irin wannan usulubin.
Mm.
Wannan mu san da haka nan.
Mm. Na'am.
Amma cikin wannan riwaya za ka fahimci cewa lalle an ƙirƙire ta ne.
Mhm.
Wa illa in ba a ƙirƙire ta ba, mu ji, ku saurara da kyau.
Na'am. Na'am akramakumullah.
Ya hadha inni nazartu fi amri, ni na yi tunani a cikin al'amarina.
Na'am.
Sannan yake cewa, ya ce fawajadtani la asla la asilu.
Mm.
Sannan zaka same ni, fawajadtani kai kenan wanda yake ma magana, fawajadtani la asilu ila al'amr, ni ba zan kai ga wannan al'amarin ba, ma'ana ba zan kai ga shugabanci ba, in zama ni ne khalifa ko in tsaya a matsayin khalifa na, tunda bayan shahadar Imamu Ali alaihi salam wa aka ma bai'a?
Mm. Na'am, na'am, na'am. Na'am. Mm. Mm. Alayhi salam.
Duk Imam Hassan.
Imam Al-Hassan. Mm.
Wannan musan da haka ne, shi aka ma bai'a, saboda ma an mishi bai'an ne ai waɗannan suka zo rundunoni suke raɓuwar shi, suna zuwa suna ba da kansu, kamar irin Kaisu ya zo da rundunar shi, saboda wannan ne.
Na'am. Mm. Mm. Na'am, na'am, na'am. Mm. Mm.
Amma kuma lokaci ɗaya akwai a matsayin shi na shugaba suka mashi bai'a.
A matsayin shi na shugaba. Mm. Na'am.
To amma a lokaci guda saboda shi Mu'awiya da fitinar shi, akwai siyasar da shi ma za mu ishara a kanta da ya bi wurin ya ga ya tarwatsa waɗanda suka bi Imam Hassan.
Mm. Na'am akramakumullah. Mm. Na'am.
To shi yasa shi Imam Hassan a cikin wannan, kamar yadda suka ce ya ce, sai ke cewa fawajatta ni, zaka same ni kai ya haza, wannan da yake ma magana.
Mm. Alayhi salam. Mm. Tafa.
Duk da muna cewa bai kamata ya yi irin wannan ta'abirin ba ga dan uwan shi.
Mm. Tabirin ba. Na'am.
La asilu ila al'amr, ni ban kaiwa ga wannan al'amarin hatta yuqtalu min ahli al-iraqi wa sham man la uhibbu an ahtamila dama.
Mm. Mm. Na'am.
Ni ina ga ba zan kaiwa ga wannan al'amarin ba, in nace sai na kai to lallai sai an kashe daga mutanen Iraki da Sham, Suriya kenan a wannan lokaci, wanda ni ba na so, kuma ba zan iya ɗaukan nauyin wannan jinin da za a zauda ba.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Haka ya faɗa.
Mm.
Kenan ba ya tabbata in ya ce sai ya kai ga wannan al'amarin to sai an zo da jini.
Mm. Na'am. Mm.
Shi kuma bai iya ɗaukan nauyin wannan gaban Allah subhanahu wataala.
Mm. Wannan. Mm.
Duk jinin da za a zubda, za a zo a tambaye shi, kamar ya sa an zub da jininsu ne ba akan haƙi ba.
Mm. Mm.
Tunda in akan haƙi ne za a tambaye shi?
Na'am. La.
Ba za a tambaye shi ba.
Ba za a tambaye shi ba.
Ma'ana in Allah subhanahu wataala ya yarda da aikin da zai yi.
Mm. Na'am.
Kana gani tunda me suke so su nuna kenan Imam Hassan yana iya, kana fahimta cewa suna son su ce yana iya kuskure, yana iya yi daidai.
Mm. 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 Muƙaddara in shahada ce misali suka yi. Mm. Mm. Yana iya daidai. Na'am. Daga cikin abin da hadisin yake nuna.
Abin da yake nuna kenan, tunda yana cewa in har yana son sai ya kai ga wannan abin to sai an zo da jini.
Mm. Na'am.
Shi kuma yanzu bai iya ɗaukar wannan nauyin azub da jinin.
Mm.
Me yasa kenan ba zai ɗauka wannan nauyin ba? Kenan yana ganin zai sa su mutu ne, ba wai shahada ce za su yi ba, zai sa su ne a zub da jini ba tare da haƙƙi ba.
Mm. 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 Ba tare da haƙƙi ba. Na'am. Kuma wannan laifi ne a gare shi.
Ala, wannan laifi ne.
Na'am.
Tunda inda ba laifi ba ne zai ce ba zai ɗauka nauyi ba?
Mm. Da zai, na'am. Mm.
Ai ba ma nauyi ba ne, balantana ce ba zai ɗauka ba. Tunda in dai abin da yake Allah ya yarda shi, Allah subhanahu wataala ya yarda da shi, kenan duk wanda suka bi shi aka kashe su akan wannan hanyar babu laifin shi ko kaɗan.
Gaskiya ne. Mm. Na'am akramakumullah.
Kuma sannan su sun samu matsayi ne da daraja a wurin Allah subhanahu wataala, ba wai laifin shi za a gani ba.
Mm. Mm. A wajen Allah subhanahu wa ta'ala gaskiya ne. Mm.
Allah ba zai tsare shi ya ce me yasa ka kasa aka zo da jinin su ba.
Me yasa kai? Na'am.
Tunda sai abin da ba gaskiya ba shine za a tambaye shi a ce me yasa kasa suka yi wannan.
Za a tambaye shi. Na'am.
To kaga nan abin da ya faɗa kenan.
Na'am akramakumullah.
Sai yake cewa wa qad ra'aitu an usallima al'amra ila Muawiya. Ni abin da na gani kawai in sallama da al'amarin khilafancin, na yarda Muawiya ya ja shi, na yarda ya jagoranci mutane.
Na'am.
Fa usharikahu fi ihsanihi, sai in yi musharaka cikin abin da ya kyautata, duk abin da ya na ƙwarai, tunda ni na yi sulhu na bashi dama, yanzu shine khalifa.
Na'am. Na'am. Shine khalifan musulmi.
Cikin kyautatawa dai ni ma yana da ina ciki, amma cikin musguna da zai ni ban ciki.
Tunda ya yi taimako a wajen yin sulhu kenan misali.
Wa yakunu alaihi na'am,
Tunda ya yi taimako wajen yin sulhu kenan misali.
tunda ya taimaka wajen yin sulhu, kuma ya taimaka ba a zub da jinin Iraqawa ba da kuma mutanen Sham.
Na'am. Ko kuma mutanen Sham ba. Na'am.
Yanzu duk laifin da Muawiya zai yi a kan shi,
Na'am.
amma shi dai ya kyautata saboda bai yarda aka zub da jini ba, ba akan haƙi ba.
Ya kuɓuta. Na'am. Na'am akramakumullah.
Faqala al-Husayn, to ga abin da Imam Hussein suka ce ya ce. Wannan maganan ma haka suka ce Imam Hassan ya ce. Saurara da kyau.
Na'am.
Yanzu ga abin da suka ce Imam Hussein ya ce a cikin wannan riwaya din ta Ansabul Ashraf na Baladari.
Na'am.
Faqala al-Husayn alaihi salam, kaga mu dole mu ce saboda mu girmama ga a'imman mu. Sunan nace muku kamar sun ɗauki a'imman nan mutane ne dai kamar kowa.
Na'am, na'am, na'am. Kamar sauran mutane. Na'am.
Sai ki cewa unshiduka Allah an takuna awwala man aba abaka wa ta'ana alaihi wa raghaba an amrihi. Me yake cewa? Na rantse maka da Allah, in kai haka din abin da ka zo kake faɗa yanzu, wannan nazarin da kake yi, kana cewa kai ba za ka yarda a zub da jini ba, don ka ce sai ka kai abin da kake son ka kai gare shi sai a zub da jini, kai ba za ka yi haka ba. Ya ce to wannan na tabbatar maka da cewa in kai haka mi kai? Kai ne farkon wanda ya aibata baban shi, wanda ya aibata baban su kenan Imam Ali.
Imam Ali kenan. Na'am.
Ma'ana mi ka aibata shi? Duk bayanin misali cikin wata riwaya za mu zo da shi mu ƙara jin shi, amma mu yanzu za mu fassara mu ji me yake nufi.
Aha, na'am. Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah.
Ma'ana Imam Ali alaihi salam ka nuna shi yaƙin da yi na Hudaybiya ne, na Jamal ne, na Siffin ne, kai duk yaƙin da Imamu Ali yayi,
Duka yaƙe-yaƙen nan dai.
duk yaƙe-yaƙen nan da yi, musamman wanda ya tare da Muawiya,
Na'am. A zamanin khalifancinsa.
khalifancin Muawiya, khalifancin Imamu Ali, abin fafatawa shi da shi da Muawiya, kenan abin da ya kuskure ne.
Na'am, na'am. Na'am.
Ka ce abin da ya yi kuskure, tunda kai yanzu ka ƙi kai irin yadda ya yi.
Na'am.
Kenan tunanin Imam Husaini kawai a fafata, a gwabza. To tunda kai ba za ka yi haka ba, ka aibata babanmu, wa ta'ana alaihi, sannan kuma ka soke shi, ka aibata shi, ka soke shi ka bayan shi, sannan wa ragaba an amrihi, sannan kuma ka kauce ma abin da yake so, dan shi ba haka yake so ba.
Na'am.
Ka ji magana kenan mi an samu saɓani da wa ya saba mishi, tunda wanga magana da suka yi, ga abin da suka ce Imam Hassan ya ce, ga abin da suka ce kuma Imam Hussein ya ce, kenan an saba ma juna.
Gaskiya ne. Kenan ya saɓa mai kenan tun a nan. Ya ba shi jawabi. Na'am. Gaskiya ne.
Faqala, sai Imam Hassan ya shi ke magana, inni la ara ma taqul, ni ba ni gana abin da kake faɗa, kai abin da kake cewa na aibata babanmu, na soke shi, na ɓata shi, ban yi abin da yake so ba, ni ba ni ganin haka nan.
Na'am. Na'am.
Wa wallahi, sai Imam Hassan ya ci gaba da cewa wallahi la in lam tutabi'ni, in dai har kai baka bi ni ba. Ka gara tadidi yake ga ma dan uwan shi Imam Husaini, ya ce in har baka bi ni ba, ya ce la ashuddannaka fil hadid, zan daure ka da ƙarfe, kenan zai tsare shi, zai tsare shi saboda mi?
Yake gaya Imam Hussein. Yake gaya Imam Hussein kenan. Imam Hussein, na'am. Na'am.
Saboda ya ga kenan zai zama barazana.
Zai mai uquba kenan.
Eh, zai mai ƙuba, zai zama barazana akan tunanin da yake son yi. Saboda haka nan kenan zai ɗaure shi. Fala tazalu fihi, zan ɗaure ka a cikin wannan ƙarfin. Kaman wayar ce za a yi ma mutum mari ko za a sa mutum cikin kurkuku misali.
Na fahimta.
Fala tazalu fihi, sannan za ka zauna a cikin wannan ƙarfen.
Na'am.
Hatta ufriga min amri, har sai na ƙare abin da nake son in yi. Sulhu na ya tabbata, komi da komi ya tafi daidai, sun daidaita da shi da Muawiya, sannan ne zai sallami dan uwan shi. Ka duba ka ji.
Na'am. To.
Sannan ne Imam Hassan, Imam Hussein sai ya ce fa sha'anuka, kai abin da kake so kai,
Na'am.
Haka suka ce sun ce faqama al-Hasanu, sai Imam Hassan ya tashi mai khatiban fa dhakara ra'ayahu.
Mm. Mm. Na'am.
To a lokacin ne da ya ga to yanzu tunda dan uwan nashi shi ma ya sallama, ya ce fa sha'anu, ya ce to a kai abin da kake so.
Mm. Ɗan uwan nasa ya sallama mai. Kai, amma wannan sun iya haɗa.
Sun iya shi yasa damar da suka samu ai su wannan mai wuraren da ya kamata ma'asumai su mai alaihi salam, da suka samu wannan damar sun yi abin da suke so, sun baza ra'ayinsu, su ƙirƙirar wayoyi wanda suke so, kuma duk ba komai ba su zanki cin mutuncin Imamu Ali da zuriyar shi.
Mm. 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 Alaihimussalam. Mm. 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 Imam Ali alaihi na'am. Da tunanin cewa wani zamani ba zai zo ba ko kuma ba za a sami yanayin da zai gane gaskiya ba.
Za a ganewa ba. Su duk nau'i ne na
Za su yi ƙoƙarin cewa wannan gyara ne suke na abin da suka yi kada a gane irin yau ya zama na cewa wannan tattaunawar da ake ana tuna musiba abin da ya faru ya zama na cewa ba a sami irin wannan ba.
ba a ganewa.
Duk wannan shine dalilin ƙoƙarin dannewa.
Za a ɗauka su ne mutanen ƙwarai, suna son su canza tarihi, su canza tarihi.
Na'am. Ba wani abu suka yi ba. Mm.
Saboda me kuma duk suna son su rama abin da Imamu Ali ya yi musu.
Mm. Mm.
Duk gani suke Imamu Ali ya musguna musu, ya takura musu, ya sa su wasansu da tsiya sun musulunta ba don suna so ba, wasansu kuma an kashe su suna a matsayin kafirai.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda gwarzo ne wanda ya kasance kusan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk wani kafirin da ya zo yana son ya barazana ya takura mu addini, Imamu Ali kakkaɓe shi yayi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mm.
To wannan ƙorai ita ce take bibiyar Imamu Ali, so suke ta kowace hanya.
Na'am. Mm. Mm. Kuma su ai musulmai ne yanzu malam.
Yanzu sun musulunta, suna cikin musuluncin.
Mm. Duk da hakan kenan.
Duk da haka nan yanzu ya kamata su mai da abin nasu kuma su yi intiƙami, su rama abin da ya musu, ko ta yaya su rama.
Mm. Mm. To. Mm.
Shi yasa ba su bar shi suna cikin musulunci.
Tare da cewa suna cikin musuluncin kuma.
To ai daman wani lokacin kana shigowa cikin abu ne don ka ji daɗin yadda za ka iya karama abin da aka yi.
Mm.
Don kana daga nesa ba ka iya ka san ta ina za ka fito mishi, ba ka iya ka gane.
Na'am. Mm.
Amma in kana cikin shi ka san yadda za ka yi.
Mm. Mm.
To haka suka yi, sun karɓi musulunci ne ba da son su ba. Ai mun gani lokacin da aka yi fatha Makka,
Mm. Mm. Na'am.
ai sun karɓi musulunci ne ba wai da sarransu ba, ba don sun so ba.
Ba don sun so ba. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To daga wannan abin ne ya ci gaba, ba don sun so ba, dan an ci ƙarfin su ne.
Mm.
Kenan ko su yarda su bi kamar yadda aka ci ƙarfin nasu, su shigo cikin musuluncin kamar abin ga a hankali cikin ruwan sanyi, su dinga mamaya abin da aka yi musu na ramawa, su dinga bi da guda-guda suna rama, ko kuma su bijire a kashe su.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Ta dole. Mm. Mm. Mm-mm.
Kaga kenan ba a yi komai ba.
Mm. Gaskiya ne.
Sai suka ga sun fifita su rayu, su tsaya tare da waɗannan waɗanda suka musguna musu a tafi haka nan.
Mm. Su rayu. Mm. Su ci gaba da tafiya. Mm. Wal iyazu billah.
Haka suka yi.
Mm.
To shi yasa har ruwayoyi ma suka yi ƙoƙarin su juya su, su zamo akan fifikonsu ne.
Mm.
Duk abin da zai girmama su, duk abin da zai ƙaddara su shine.
Mm. Mm. Ya nuna ba su yi.
Amma abin da zai taɓa Imamu Ali da kuma 'ya'yan Imamu Ali alaihi wasalam, su wannan abin da suke so kenan.
Mm. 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 Mm.
Ai ƙoƙari a gyara kuma a yi shi da siyasa ta yadda ba mai ganewa
Na'am. Mm. Mm, mm, mm. Kamar wani nau'i ne na gyara kenan ga irin abubuwan da suka yi ko kurakuransu ko laifukansu.
laifukansu.
Mm.
To sai zamanto alhamdulillah mutane suna da basira, suna da ganewa, sun san cewa me ya faru.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Ai ana bincikowa tun asali ma ne zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, menene ya faru, suwa suka fara ba su dama suka kai ga abin da suke so.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am.
Shi yasa ake cewa kar mutane su yi shiru su ƙyale, ko kuma idan ana faɗa musu ce kai wannan wani al'amari ne wanda ya jima da wucewa, ku bar ɗauko shi.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
To ai abin da yasa ake ɗauko shi don ku gane ainihin abin da ake son a raɓa ma zuriya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wanda take tsarkakka, ku gane abin da ake son a nuna muku da kuma cin mutuncinsu da ake son a yi ta kowace hanya, da kuma su kuma abin nan gyara da suke son su yi ma zuriyarsu, kwaskwarima da suke son su yi don a ɗauke su su ne mutanen ƙwarai.
Ba. Mm. Mm. Ta manzon Allah. Na'am. Na'am. Mm. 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 Da ake so a yi, na'am. Mm. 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 Su yi wa kwaskwarimar da suke so su yi. Mm. Mm. Su ne mutanen. Kuma malam ta wani ɓangaren ma kuma ai shiriyar ma al'ummar musulmi ɗin tana akan wannan faɗin gaskiya ɗin misali.
Ku duba ka shi. Na'am.
Tunda in an ɓoye ba a faɗi gaskiya ba, ba a san me ya faru ba, zai zama na cewa wasu al'umma sun tafi akan ɓata. Ba san me ya faru ba sai su ɗauki wanda yake shi ne mutumin kirki sai su ɗauke shi ne mutumin banza.
To.
Wanda yake kamar yanzu yanda da kuka yi mana bayani, wani kuma wanda yake shi ba mutumin kirkin ba ne ba sai a ɗauke shi ai shi ne mutumin kirki ɗin. Kamar yadda ake ƙoƙarin a maida sama ƙasa, ƙasa kuma ta koma sama misali.
To ai ka san su wanda ba san wai a tara rigima, ta koma sama, ko kuma wanda suka
Wanda Allah ya ce a bi sai ya zama shi an ƙyale shi. Wanda ba a ce abu ba sai ya zama na cewa kuma shi aka bi misali.
to ka san wasu suna da kaman mu za mu ce musu rauni.
Ni zan abbara shi, zan abbara shi kuma ambace shi da rauni. Saboda mi?
Nau'i na rauni, Na'am.
Nau'in rauni ne na ka ce ba za ka iya bincike ka gane su wane ne na ƙwarai ba, dan ka zama kai ne kana masoyinsu, kana tare da su.
Kana tare da su.
Dan kuma wannan wajibi ne ka bi na ƙwarai. Kar ka gama na ƙwarai da na banza ka cakula wuri guda. Yanzu wanda ya kashe Imam Hussein da Imam Hussein alaihi salam, sai ka zo ka gama su wuri guda ka ce duk radiyallahu anhum. Wannan hankalin mutum.
Gaskiya ne.
Na'am, in kana son kai abu mai sauƙi kake so, baka son kai wani bincike, baka son kai so kake ai zaman lahiya. Kamar yadda muka ce kai yan ɓangaren Imam Hassan ne misali, in ma son sulhu ne, ma san kawai a zanna lahiya, kar a ta a binciko abubuwan da suke faruwa, a bar mu zanna lahiya.
Alayhi salam.
Kar a fafata da zalimi ko ma wane ne, a bar shi abin da yake so, Allah ne ya ba shi iko. A yi tafiya haka nan. Kun lura? To yanzu masu irin wannan tunanin su sauƙi suke so, ba su kwakwalwarsu ta yi wani aiki, ba su yi wani bincike cikin addini, so suke kowa ya zama kawai mutanen ƙwarai. Kai sahabbai da aka ce ai dukkan su 'yan aljanna ne, sahabban ma'aiki ai duk 'yan aljanna ne, sai ya huta, ya huta.
Dukkaninsu Allah ya yarda da su.
Ya yarda su. Kaga ya hutar da kwakwalwar shi. Haka yake so shi. Ko kuma ya ce ni kawai addinin musulunci nake, ni ba ruwana da wata aƙida, dan shi'a ko dan izala ko dan wane ne.
Kawai ni dai musulmi.
Ni musulmi ne. Kaga me yake so? Rago kenan. In kana son ka samu rago cikin addini, wanda yanzu da kafirai sun zo cikin sauƙi za su juya shi. Cikin sauƙi za ka same shi wata rana ya zama masihi, ya zama kirista. Cikin sauƙi za ka zama wata rana yana bibiyar Yahudawa, dan ma ba su cika son a bi su ba. Za ka yana bibiyar su, yana musu aiki. Duk wanda zai zo, duk wata ƙura da ta zaga an yi can da shi, duk inda aka yi zaga an yi can da shi. Amma in kai bincike wa ka san abin da kake yi, ba wata guguwar da za ta zo ta kalkaɗa ta da kai. Ka san binciken da kai. To yanzu misali in mun san su wane ne.
Dama irin wannan malam kaga ai bai la'alla za a iya cewa bai gini dama akan wani asasi ba.
Eh, yawa.
Tunda misali ya ce ni kawai musulmi ne, ba ruwana da wannan kaza wannan kaza.
To an ce mashi kai musulmin ai sallolinsu ko sallah da suke yi, arwallarsu ma ta bambanta. Kai wace irin arwalla kake yi? Zai ce to irin, sai ce to ai irin ta wane ce. Sai ce waye kuma wane? Sai ce to ai irin arwallar ka ne da kake irin ta su wane ne, irin ta ƙungiya kaza ce ko ƙungiya kaza ta addini.
Na'am.
Bai saboda shi bai son ya ji wannan abubuwan ne. Shi yasa sai ya zaɓi wani abu wanda shi kan kanshi bai yarda da shi ba.
Na'am.
Kaga yanzu in Allah subhanahu wataala ya tare shi ya ce mai kai, me yasa a cikin addini ba kai bincike ba? Me yasa cikin komai in kasuwanci kake zaka bincike menene zai baka riba?
Ka gane Gaskiya ba, na'am.
Me zai baka riba? Me zaka yi asara ciki? Ka iya bincike wannan. Saboda kana jin tsoron dukiya ta tafi ga banza, kai asara.
Kada ya asara.
In aiki ne haka nan kake yi, ka san wani irin aiki zaka yi, noma zaka yi, sana'a zaka yi, ka san dai me zaka yi, sai ka bincike me na ƙwarai.
Na'am.
Amma shi addini wanda shi ne kuma zai cece ka ran lahira, baka damu da shi ba.
Ranar lahira.
Kawai sai duka ce kai dan addini ne kawai kaza.
Kaga wannan
Wa ya ce maka haka ake yi? Wa ya ce maka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su haka suka yi? Su da kake cewa duka yan aljanna ne.
Duka yan aljanna ne.
Yanzu wanda kamar da muke ba da misali, wanda ya kashe Imam Hussein, sai ka ce da shi da Imam Hussein duk mutanen ƙwarai ne a wurin Allah? Ba haka ne ba. Yanzu ka zo ka ce Imam Hassan wanda dukkan su imammai ne na tsira, Allah subhanahu wataala ya yarda su, ka zo ka ce wai sun yi irin wannan sabanin.
Sun yi irin wannan, na'am.
To ka duba mu ida wannan, ba mu san lokaci kana nuna ya kusa kariya.
La'alla ya yi malam, wataƙila ko za a bin mu je mu dawo. Na ga kusan an lokacin kamar dai ya cika.
Kenan za mu shiga cikin lokacin masu kira idan ba su kira ba kenan.
Eh, insha Allah za mu shiga insha Allah malam.
To, insha Allah, har mu dawo kenan.
Na'am. To masu kallon mu masu daraja, wannan shiri na Hasken Shiriya yana zo muku daga nan gidan TV Alwilaya Hausa tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Ibrahim Awwal. Shiri ne wanda muke yin shi domin tunawa da musiba wadda ta faru da Ahlul Bait alaihimus salam a cikin waɗannan ranaku na Al-Muharram. Da fatan wannan shiri yana ilmantar da ku kuma kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Insha Allahu ta'ala za mu je hutu, idan muka dawo lokaci ne da za a buɗe wato layin waya ko kuma za ku iya turo da saƙonku domin yin tambaya musamman akan abin da malam ya yi magana akai. Da fatan za ku dakace mu. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Hasken Shiriya da yake zo muku daga nan gidan Alwilaya TV Hausa, a inda muke yin wannan shiri domin tunawa da abin da ya faru ga Ahlul Bait alaihimus salam a cikin irin waɗannan kwanaki na Al-Muharram. To akarmakumullahu, mun sake dawowa zuwa gare ku. Wataƙila kafin mu samu kira ko mun katse ku dai ba ku samu kun kammala mana wato bayani akan abin da kuka fara yi na karanta littafi ba.
Haka ne, sai mu kammala riwaya kenan kafin A samu kira.
Na'am, na'am. Na'am, akramakumullah.
To mun ji kenan abin da ya wakana ko kuma abin da suka ce ya wakana tsakanin
Na'am, Al-Imam Hassan da kuma Al-Imam Hussein.
da Hussein.
Gaskiya ne.
Ya faɗi ra'ayin shi, shi Imam Hassan na son yayi sulh, ya nuna cewa ba zai iya kai ga ko ya tsaya a matsayin shi na khalifa ba na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, dole sai an zubar da jinin mutanen Iraq da Sham.
Na'am, na'am.
Shi kuma ba zai iya ɗaukar nauyin wannan abin gaban Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Gaskiya ne.
Sannan shi Imam Hussein ya nuna mishi cewa hakan nan kuskure ne, saboda idan yi haka nan kamar ya aibata babansu ne Imam Ali alaihi salam, kamar ya soke shi ne a cikin tafiyar.
Mahaifinsu ne. Gare. Wato, Irin aikin da ya yi shi a lokacin rayuwarsa.
Yawwa, sai nuna nazarin shi, shi yana kamar yana tare da ya saba, kamar ya kamata ya zamo kamar Imam Ali.
Ya saba ne da Ya zama kamar mahaifinsu, irin yadda mahaifinsu ya yi fama da mutane, ya tashi da yaƙe-yaƙe mabambanta.
Kamar mahaifinsu. Alhali duk inda suka manta inda suka manta cewa har ta Imam Ali
Alaihi salam.
alaihi salam, ai shi Imam Hussein ya san waye baban nasu. Wannan da suka faɗa ya nuna cewa sun faɗi ne da bakin Imam Hussein, ba wai shi ya faɗa ba.
Ba shi ya faɗa ba.
Tunda inda shi ya faɗa sai a ce lallai wannan ya nuna kenan bai san babansu ba.
Bai san babansu ba.
Babansu me ya kasance yana yi? Na'am, ya kasance ya fafata da Muawiya, amma kuma yake cewa sabartumi wa fil aini qada. Shi ka duba Imamu Ali ne fa, shi ne a wancan lokacin ke fafatawa, shi ne kuma kafin wannan sai da ya zamanto yana mai haƙuri.
Na'am, na'am. Ya yi haƙuri, ya yi tahammuli.
Ya yi tahammuli, bai fito ya fafata. Kaga ya bujire masa Abubakar ya ce a zo a kwabza, sai dai bai yi mubaya'a ba. Su Umar, su Uthman, duk yana iya hito ya ce kawai yaƙi zai yi, shi ba zai yarda ba sai ya ƙwaci haƙƙin shi, musamman sun san cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam shi ne ya yarda da shi ya zama a matsayin khalifa baya gare shi, amma su suka ƙwace wannan, amma ya zo ya haƙura.
Na'am.
Ko sai da Zahra ba su kare alfarmarta ba,
Alaiha. Na'am.
amma dai ya haƙuri.
Na'am.
To amma sai a manta da shi irin zamanin da ya na haƙuri, sai a kalli kawai fafatawar da yi, ko kuma kamar da muka ce shi Yauwa, a cimma wata manufa.
Na'am. Saboda ana so a cimma wata manufa.
Ko shi Imam Hussein alaihi salam, sai a kalli lokacin da ya fafata a ƙarshen zamanin shi, ƙarshe ne ma wani zamanin shi, na zamanin amirancin shi, khilafancin shi, sai a kalli wannan a manta da zamanin da ya yi wajen shekara 10 da ya yi bai yi wani fafata ba, bai motsa ba, yana bin abubuwan akan tafiya ta hankali, akan yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke sa ya shimfiɗa shi, ya tsara shi.
Na'am. Bai motsa ba, bai yi komai ba. Akan tafarkin yadda ɗan uwansa shirya abubuwa.
Inda bai yarda da abin ba, dan me zai ci gaba da wannan tsawon lokaci har sai a ƙarshe ne zai zo ya fito ya fafata?
Na'am.
Kaga duk wannan sai a manta da shi, sai a dibin kawai su yi samu mutane muna wata fahimta na addini, gutsirarren fahimta, sai ka ɗauki rayuwa yanzu ko ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam,
Na'am, akramakumullah. Sallallahu alaihi wasallam.
kaga a wani ɓangare ya fafata da kafirai, ya gwabza da su, shi ne ya Badar, shi ne ya Uhud, ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallam ya gwabza tare da su, amma kuma shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya sulhul Hudaybiyya.
Ƙwarai. Da shi ɗin ne dai.
Duk da shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To sanin yanayi, sanin yaya ya kamata a tafi da al'amura, ba wai kawai kwatsam za ka samu kanka ba ka ce to bari kawai ya kamata a bushire, ya kamata a ta rigima, a ta da hankali.
Gaskiya ne akramakumullah. Kawai ya kamata a fafata. Kuma shi ɗin ne malam a lokacin da yana Makka kafin hijira, shi ne da abubuwan da suka faru da shi suka faru.
To
Bai ce a fito yanzu a yi yaƙi ba.
a fito ba. Lokacin da yake farkon musulunci, ya kamata ku kalla musulunci yana sabon fitowa, nan ba mu kawo masa ku yi ku ce za ku gwabza, za ku yi kaza, ku da ba ku da ƙarfi.
Na'am.
Kamar yadda shi Imam Hassan za mu gani cewa akwai ababen da ya kalla wanda suka sa shi sulhu shi ne ya fi inganta, ya fi dacewa, shari'a ɗin da ya samu kai shi.
Na'am, akramakumullah. Na'am.
Shi sa aka ce ko da Imam Hussein, kowane imam ne ya samu kai shi cikin irin wannan yanayin, abin da zai yi shi ne mi ya yi wannan sulhu.
Na'am. Zai yi sulhu ne a wannan lokaci.
Sauran riwaya mu karanta.
Na'am, akramakumullah.
Sai yake cewa bayan ya sallama kenan, qala fa sha'nuka. فقام الحسن خطيبا فذكر رأيه في الصلح والسلم لما كره من سفك الدماء وإقامة الحرب، فوثب عليه أهل الكوفة وانتبهوا ما له وخرقوا سرادقه وشتموه وعجزوه ثم انصرفوا عنه ولحقوا بالكوفة.
Mm.
Wannan shine ƙarshen riwaya.
Na'am.
Abin da yake faruwa shine Imam Hassan sai tashi yana mai huɗuba
Na'am akramakumullah. Mm.
kamar yadda riwaya ta
Na'am, bayan ya kammala da ɗan uwansa.
kenan ya samu yarda ɗan uwa dan kar ɗan uwa ya bijire mishi.
Mm, na'am. Mm, kada a zo sai an shiga cikin lamari a samu matsala daga gida misali.
To amma abin mamaki tun nan wurin shi ma kan kanshi ko keɓewar da suka yi, ya aka yi aka san keɓewa ga yadda ta kasance.
Na'am akramakumullah. Mm.
Shine alama tambayar zaka aza cikin wannan riwaya.
Gaskiya ne. Mm. Imam Hassan ne ya ba da labari ko kuma Imam Hussein ne?
Waye ya ba da labari ciki? Waye ciki sai ya ba da labari? Ala ayyi hal, alama tambaya.
Gaskiya ne. Alamar tambaya ce a nan malam. Eh.
To fa qama al-Hasan khatiban kenan da ya ce ya sai suka ce ya tashi ya huɗu ba bayan ya samu yarda dan uwan, sai yake huɗu ba, yake ya faɗi ra'ayin shi, ya faɗa mu mutane, ya ce ni ga ra'ayina a cikin wannan sulh, abin da yasa nake son ayi, abin da yasa nake son ayi zaman lafiya, gashi dalilina.
Mm. Na'am akramakumullah. Mm. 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 Na'am. Mm. Mm.
Yace saboda naƙi a zub da jini, ba ni son ayi yaƙi.
Mm.
Ka ji ba dalilin shi?
Na'am. Mm.
Yace ban son ayi yaƙi, ban son a zub da jini.
Na'am. Mm.
To a lokacin ne su kuma mi sai mutanen Kufa suka zaunar da shi, suka ce su lalle ba za su yarda da wannan magana tashi ba,
Mm.
suka bijire mishi.
Na'am.
Su waye kuma suka bijire mishi? Shi'ar shi, mabiyan shi. Shi yasa ma cikin shi wannan mai littafin, cikin babin da abin ga mun kalli wannan shafin, ya kawo shi a ƙarƙashin mawqifu shi'a min sulhil hasani wa Muawiya.
Mm.
Shine unwanin wannan magana.
Mm. Na'am.
A ƙarƙashin wannan ne ya kawo wannan riwaya ɗin.
Mm.
Sai suka bijire mishi, sannan suka amshe duk wani abu da suka bashi ko yake da shi na dukiya.
Na'am. Shi Imam Hassan kenan.
Ga wata malam Imam Hassan, mutanen suwa suka yi wannan aikin?
Na'am. Mutanen Kufa.
Mutanen Kufa.
Mm.
Sannan suka ƙone rumfar shi, haimar shi, inda yake zama da mutanen shi, wanda
Mm. Da mutane. Kenan suna nuna cewa mutanen Kufan ma kenan yanzu saboda bai tashi ya tsaya ba, su ma ba sa tare da shi.
ba su tare da shi kenan yayi laifi. Aka ƙone abin da yake wurin da yake zama, wurin da suke zama, kamar mu ce Husaini shi ko tantin ce wanda yake zama ko askarawan shi da shi ne yake gana da su.
Mm. Tanti irin waje. Na'am, na'am. Mm, mm.
Sannan suka ma zazzage shi, ka duba wanda da suke shi a shi, wai saboda yanzu ya yi sulh, ga yadda suka koma mishi.
Mm.
Wannan ana iya ambata su hakikatan shi'a ne in sun san waye Imam Hassan ko ma wani irin mataki ya ɗauka, suna iya bijire mishi.
Mm. Gaskiya dai yana. Mm. Mm, mm, mm. Sun yi imani da cewa shi ne shugabansu.
Shugabansu wanda kuma wajibu ta'a, kuma wanda in sun san cewa yana da da'ami, yana da kula ta musamman daga Allah subhanahu wataala, yana taimaka mishi da tunani mai kyau wanda ya kamata ya tafi dan dai daidaita al'umma a matsayin shi na shugaba, a matsayin shi wanda yake shine magadin kakan shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Na shugaba, na'am. Mm, mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Mafi ƙaranci ba da ba za su yi wannan abun ba inda ya tabbata wa'annan mabiyan ne. Mafi ƙaranci dai za su yi shiru, ba za su ce komai ba.
Shine aƙalla su yi shiru ko su ce shikenan mu mun fita bayan ka.
Ba za su kai kan magana har a ce an.
Amma ka duba ka gani, wai suka amshe dukiyar da ke gare shi, suka ƙona abin da yake tare da shi, rumfan wurin shi da abin ga, sannan suka zazzage shi, ka duba gani, suka ɓaɓɓace shi, suka ga magunguna, suka ci mai mutunci a taƙaice, suka raunana shi, sannan suka tafi
Na'am, na'am. Eh. Ka ji ba. Mm, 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 mm. Mm, mm. Suka ci mai mutunci. Mm, mm. Mm, na'am. Mm.
su Kufa, suka rabu da shi, suka jaye kenan daga bai'a shi, ba su tare da shi.
Mm. Suka rabu da shi. To.
To kaga yanzu wannan riwaya din abin da take tattare da shi, Malam Muhammad, abubuwan da take tattare da shi sun nuna mu abubuwa da dama waɗanda ya kamata a ce mun zama masu hankali cikin riwayoyi.
Na'am akramakumullah. Mm, gaskiya ne.
Ka san shi fa'idar a ce kana son ka san wane ne na ƙwarai, kana son ka san wane ne na banza.
Mm. Na'am akramakumullah. Mm. Mm.
Dan ka bi na ƙwarai, ka ƙyale na banza.
Na'am.
Ka zama ko tada ka da za a yi, a tada ka tare da, saboda an ce almar'umi ma'aman ahabba.
Mm. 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 Ma'a man ahabba. Na'am.
Kar ka zo ka tara ka ɗauki Mu'awiya da Yazid duk kana son su,
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
a tada ka tare da su, kaga wannan mutum ya
Mm. Wanda su ne suka cutar da musulunci da musulmai.
to kuma a tada mutum tare da su,
Haka ne.
a ina suke?
Mm.
Suna cikin fushin Allah, suna cikin wuta, to sai a tada mutum tare da su.
Mm. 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 Na'am.
Kaga wannan ba ƙaramin aibi ba ne.
Na'am.
Amma in ka zaɓi mutane ka
Mm. Wanda ko wanda yake kallon su a matsayin mutane ba su yi laifi ba, ba shi da yaƙini akan cewa suna aljanna.
to
Saɓanin waɗancan waɗanda su kuma mutum ko da ma me ya ce a kansu bai yarda da su ba, yana da yaƙinin suna aljanna.
To ka gani, To yana sa mutum idan har ya san cewa Allah yana son shi da ya bi na ƙwarai ya ƙyale na banza, to ko riwaya ya karanta ko hadisi ya karanta, zai san cewa hadisin nan ƙirƙirar shi aka yi ko ba ƙirƙirar shi aka yi ba, akwai gaskiya cikin maganar ko babu gaskiya ciki,
Mm. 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 Ko ba ƙirƙirar shi aka yi ba, na'am. Ko babu gaskiya a ciki.
shin akwai cin mutuncin wasu waɗanda ya kamata a girmama su ko babu cin mutuncin su.
Mm. Mm. Ko babu.
Yanzu cikin wannan riwaya kamar da muka gani, muka koma a taƙaice gaba ɗaya mu yi kwalasa abin ga kafin ya kamata mu faɗi ababe da dama wanda suke cikin wannan riwaya wanda ya kamata mutane su yi la'akari da shi.
Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah. Eh, khulasa, na'am. Mm. Ai nuni zuwa gare su, na'am.
Na ɗaya dai mursala ce. Mursala ta wani ɓangare sanadinta, saboda babu wanda aka ce mun gashi shine ya faɗi wannan riwaya ko aka ji daga gare shi, kawai an ce haddathana,
Mm. Mm. Ba a jingina ta zuwa ga wani ba wanda ya faɗa.
yawa wanda ya faɗa kenan mursala ce wa riwaya.
Na'am. Mhm.
Ko la aƙalla inda za mu ƙara cewa gane cewa mursala ce, shi baban Wahab ɗin wane ne nan, wane ne ya sanar da shi, ga waye ji?
Na'am. Mm.
A tsammani ne aka ce Hassan al-Basri ne.
Mm.
To ko da Hassan al-Basri ne, mu ɗauka cewa Hassan al-Basri ne ya gaya mishi, to shi kuma daga waye ji?
Na'am. Mm. Na'am.
Yaya aka yi ya san ya ji labarin abin da ya wakana tsakanin wannan 'yan uwa guda biyu, wa ya sanar da shi?
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Kuma malam, mutum ma idan ya saka hankali da tunani akan abin da suka tattauna ɗin akai, to ya aka yi ya fita ma misali.
To ya aka yi fita?
Tunda abu ne wanda yake kamar za ka iya jin akwai ƙanshin sirri ne a cikin wannan abun.
To tunda shi Imam Hassan lokacin da ya hito yana huɗu ba, wannan an ce yana ma mutane huɗu ba gaba ɗaya, amma ba a faɗi ya ce na yi magana da ɗan uwana gashi shi ma ya ce mini haka abin da ya ce mini ba.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Tunda ai in dai haka nan ne, kaga ba zai iya hitowa ya faɗa mishi abin da Imam Hassan ya faɗa, Imam Hussein ya faɗa ba.
Na'am. Abin da Imam Hassan ya gaskiya ne.
Saboda abin da ya faɗa ɗin nan magana ce mai girma ƙwarai, yana nuna cewa wai ya aibata babansu.
Mm, ƙwarai kuwa.
Ka duba gani, zai iya nakalta wannan magana ya faɗa?
Mm, mm. Gaskiya ne.
Koko shi Imam Hussein zai ga ya ce ga ɗan uwana abin da ya zo na ce za ka aibata babanmu.
Kalla. Mm. Zai aibata, na'am. Mm, gaskiya dai da wahala.
Waye zai iya faɗa wa ga magana cikin su
Tunda wannan abun dai da suka tattauna tsakaninsu ba abu ba ne wanda za a naƙalto a ce ha an kawo shi haka an ji me suka faɗa.
wanda za a nakalta shi? To amma suka ce aka ce gashi sun faɗi haka. Kaga kenan wannan ya kamata a aza mishi alamar tambaya sosai.
Mm. Mm. Gaskiya ne akramakumullah.
Sannan muka shiga cikin ita kankanta, muka ƙara shiga cikin mutum ɗinta, za mu ganin cewa abin da suke cewa akwai rakaka cikin magana.
Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah. Mm.
Saboda yaushe kamar su waɗanda suke yan uwa masu daraja wanda muka san su yadda suka shaƙu da juna, yadda suke girmama junansu, a ce haka suke mu'amala da junansu.
Mm. Na'am.
Ko sai da lokacin da wagga waƙa ta faru ne yanzu ne suke mu'amala da shidda da tsanani da faɗa.
Mm, mm. Suke wannan. Na'am. Mm. Shuwagabannin gidan aljanna.
Sai da suka zama shugabannin na haƙiƙa, tare da cewa tun suna ƙanana ake cewa imama ne qama aw qa'ada,
Mm. Mm. Au qa'ada, na'am.
dukkansu kenan shugabanni ne na gidan aljanna.
Mm. Kuma shugabai ne na gidan aljanna su duka biyun. Mm.
Yadda suke da matsayi irin na ko shi wannan mai littafin da za mu karanta kafin nan wurin ya faɗi irin matsayi na Imam Hassan, don babu lokaci wanda zai samu lokaci ya karanta cikin wannan majildin na 13.
Mm. Na'am. Mm. Na'am, na'am. Mhm. Na'am akramakumullah.
Mutum yana da shi ya koma ya karanta ya gani waye Imam Hassan, wani irin matsayi gare shi.
Mm. Mm.
In mun samu lokaci ko da gobe ne insha Allah subhanahu wataala za mu ɗan ishara akan mu ji wane ne shi, sai kuma ya zo yana kuma intiqas ɗin shi cikin wata riwaya irin wagga.
Na'am. Na'am akramakumullah. Mhm. Mm. Na'am, na'am, na'am. Na'am.
Can ya faɗi wane ne haƙiƙanin shi, nan kuma ya zo ya faɗi wani abu.
Mm. Na'am.
To in ka haɗa sai ka ce yasa mutum zai zama hakan ga mutumin da ya zama da irin wanga matsayin, kuma a ce ga irin matsayin shi.
Na faɗi wannan. Mm. Sai a ce to ya za a yi mutum ya zama haka? Mm, mm. Mm. Na'am. Mm, mm. Gaskiya ne.
Shin yanzu kuma cikin wannan saɓanin nasu wa za ka ba gaskiya?
Na'am. Shi ne.
Yanzu kaga sun sa mutum cikin tahayyur wanda ba ɗan shi'a ba, wanda bai san inda tunani na haƙiƙa yake ba, za su same shi ba.
Mm. Mm. Yake fa.
Kuma abin da suke so kenan, sai su barka cikin wannan, sai ka kai cikin ruɗani.
Gaskiya ne malam. Mm. Mm. Cikin ruɗani.
Wane ne mai gaskiya? Shin Imam Hassan ne?
Mm.
Shin sulhun da ya shi ne daidai? Ko kuma abin da shi Imam Hussein ya yi bijire mashi da yake son ya yi shi ne gaskiya, wanda shi ne ya aiwatar bayan imamancin Imam Hassan na fafatawa da Yazid, shi ne daidai ko kuwa wancan shi ne daidai?
Mm. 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 Na'am. Mm. Sun bar mutane cikin hira.
Sannan kuma suka zo suka sa sahabbai su suka yi dalilin, ko kuma ce shi Imam Hassan ya yi dalili tun da huɗubar da ya ce ya faɗa, ya yi dalilin ga abin da sahabban shi suka bijire mishi, suka fita bayan shi.
Mm. Na'am. Mm.
Shin bai san hakan tana iya faruwa ba? In ma hakan ta faru da su, in wa ta faru da su, muna faɗa
Na'am. Mm, na'am. In an sallama ne kenan misali.
in an sallama cewa abin da suka yi bayan sun ji wannan huɗuba ɗin haka ya faɗa, shin shi bai san cewa idan ya yi sulhu haka za ta faruwa ba?
Ga abin da suka. Mm.
Shin wannan shine kaɗai dalili?
Mm. Gaskiya ne malam.
Shin wannan shi kaɗai ne dalili kamar yadda ya faɗa cikin magana shi da suke cewa ya ci haka nan dan kar a zo da jini, wannan shine dalili kaɗai
Mm. Mm. Na'am.
wanda zai sa ya sulhu?
Ya sa ya sulhu, na'am. Mm. Kaga wannan ayat tambaya ce nan an.
Ko kuma a'a, ko kuma akwai, tunda mu ɓangaren mu za mu faɗa menene yasa Imam Hassan ya sulha, menene yasa Imam Hassan ya sulha.
Na'am akramakumullah. Mm. Mm. Alayhi salam.
In kuma ka san wannan dalilin, to za mu fahimci cewa ba yadda za a yi Imam Hussein ya zo ya bijire mishi, in dai har muka san haƙiƙanin.
Mm.
Amma in akan wannan ne, na'am, in dai wannan shi kaɗai ne dalili,
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
mantaki ne, ana iya cewa to eh lalle shi yasa Imam Hussein ya zo ya bijire mishi, in dai wannan shi kaɗai ne dalili, saboda bai san eh kamar da suka kawo.
Na'am. Mm. Mm. Imam Hussein ya bijire masa, na'am. Mm. In dai dalili ne kamar yadda suka kawo shi. Na'am.
Amma haƙiƙatan ba wannan shine dalili ba.
Mm. Akwai dai wani abu daban.
Akwai ababe ba ma abubuwa wanda insha Allah subhanahu wataala idan lokaci ya ba mu kenan zama na gaba za mu so da su insha Allah mu fassal, mu ji cewa akwai dalilan da suka sa Imam Hassan alaihi salam ya bujiro da harkan sulhi, kamar ya zama dole ne saboda kallon yanayin da ya samu kanshi, ya zama dole ne ya sulhu.
Abubuwa. Na'am. Mm. Mm. Na'am akramakumullah. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Shi yasa muka ce kowane imami ya samu kanshi hakan zai yi,
Mm. Na'am. Hakan ba matsala ba ne ba.
hakan ne ma kamata yi, hakan daidai ne ya yi, kuma wani ba zai saba mashi a cikin wannan, musamman kuma wani mu ce Imam Hussein.
Na'am. Hakan daidai ne. Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ko in shi'a in masu hankali ne kamar wanda suka bi shi haƙiƙanin bi, suka san waye Imam Hassan, suka san waye ne kuma Imam Hussein, suka san wannan zuriya ta gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, dan ya fito yayi sulh ba za su bijire mashi ba, har su ɗauki kuma ba irin wannan matakan tsauran matakai da suka biyo baya.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm. Har irin waɗannan abubuwan da suka biyo baya. Mm.
Ka duba gani,
Mm. Wanda ka iya ce musu cin mutunci ne ga Imam alaihi salam.
kawai daga ya ce baya son a zuba da jini, in haka nan ne yanzu ga wata malam mutum ya zo ya ce maka ni ba na son a kashe ku.
Mm. Na'am akramakumullah. Mm.
Kawai wani ya zo ya ce shi ne masalan a matsayin shugaba, sai ya zo ya ce muku ni ba na son a kashe ku, ina saboda haka ina son abubuwa su tafi haka a tsanake, kowa ya rayuwa cikin kwanciyar hankali, cikin lumana.
Eh. Na'am. Mm. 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 Kowa ya rayu cikin lumana. Mm.
Shi kenan sai mutum saboda bijirewa sai ka tashi ka ce kai kamar yaya mu so muke a fafata, mu so muke a kashe juna ɗin.
Mm. Mm. A kashe juna, a fafata.
Saboda haka nan yanzu wanda ya muku magana shi jagoran ma ba za ku ƙyale shi ba, ku ce bari tun gare shi za ku fara abin ga, shi ma ya laifi.
Mm. Shi ma ya yi laifi.
To an ji ya yi laifin, na me za ku mashi irin wannan abin gaɗin? Akan wani haƙƙi za su yi mashi irin wannan laifin?
Gaskiya ne. Mm. Mm. A matsayin shi na jagora, an san cewa a cikin kowace tafiya jagora yana da salahiyya na in ya ce abu kaza to a sallama mai akan wannan.
Akan wani laifi? Yani sun fi shi. To shi yasa wannan riwaya kwata-kwata ba riwaya ba ce wadda za mu iya mu ce ta.
Mm. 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 Za a iya la'akari da ita.
Shi yasa a khulasance za mu cewa a taƙaice wannan riwaya ɗin mawdu'a ce, an ƙirƙire ta ne.
Mm. Na'am. Mm.
Kuma wadda za ta ƙara bayyana mu cewa ƙirƙirar ta aka yi, riwaya wadda za mu karanta gobe insha Allah subhanahu wa ta'ala,
Mm. Na'am.
ita kuma cikin tarihu Dimashq.
Mhm.
A wannan littafin za mu ƙara gane cewa duk da shi ma an ƙirƙire shi ne a nuna sun samu saɓani tsakanin junansu.
Mm. Mm.
Saboda haka nan kenan kowane khatti mutum ya zaɓa kuskure ne.
Mm.
In ka zaɓi cewa kai a zanki zaman lumana kullum haka ne a ita, kamar da suke fahimta, wai sun ɗauki cewa Imam Hassan shi rayuwar shi tunda da yayi sulhu har ƙarshen rayuwar shi ta zamo ƙarshe sulhi ne.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm.
Saboda haka nan kenan kawai
Mm. Shi ba shi da wani kataɓus da zai iya tashi misali ya abin nan.
sun manta da cewa Imam Hassan ɗin da suke cewa yayi sulhu, durus yayi sulhu, kamar mu yi da Farisanci, haka ne yayi sulhu.
Eh, na'am. Mm. Na'am.
Amma zamanin Imam Ali, shi Imam Hassan bai fafata tare da Imam Ali ba, baban shi ba.
Alayhi salam. Mm.
Ai tare da Imam Ali aka yi yaƙi, tare da shi aka yi yaƙi shi ma Imam Hassan.
Na'am. Mm. Na'am.
Ma'ana ba zaman shi yi ba, shi bai kama ma mahaifinsu ba, an fafata.
Na'am. Mm. Mahaifinsa ba, na'am. An fafata, na'am. Kuma malam kafin ma a zo sulhu ɗin, in aka koma tarihi misali me ya faru, za a iya ganin ƙanshin cewa shi ma fa ba wai kawai sulhun ya yi shi ba ne saboda kamar yadda muka karanta.
Shi ne wanda za mu zo mu fahimci me yasa ya zo ya sulhu.
Wataƙila.
Kenan ya kasance shi rayuwar shi kar mu fahimce ta gaba ɗayanta sulhi ne cikin rayuwar shi, gaba ɗayanta shi so yake a yi zaman lumana, bai sa a yi wani tashin hankali.
Na'am. Mm. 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 In sahhat ta'abir a ce misali sanyi ne shi rayuwar shi kawai misali.
Haka ne sai su ɗauka kawai sanyi ne. Shi yasa Ko da wani mutum suka gani wani jagora mai sanyi, sai ga suna ana suka shi.
Na'am. Mm. Na'am.
Duk masu irin wannan tana sai ga ana suka shi.
Mm. Mm.
Duk da zai zama mai sanyi.
Mm. Mm. Ya fiye lakwalako.
Duk mai son ya kawo daidaituwa tsakanin ƙungiyoyi guda biyu masu tada hankalin junansu, sai ga an ɗauke shi mutum ne mai sanyi.
Mm. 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 Sai a ajiye shi gefe a gefe.
Amma ɗauke shi mace ce, amma ɗauke shi kamar wata mace, wata mai son zaman lafiya, wani dai mutum ba jarumi ba ne.
Mm. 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 Ba jarumi ba ne ba. Mm.
A ɗauke shi wani rago ne, shi mai son kawai abin ga azanna lahiya, bai son ai wani tashin hankali.
Mm. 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 Alhali kuma ba haka ba ne ba.
Alhali ba haka nan ba ne ba.
Mm.
Shi kuma wani mai tashin hankali sai a ɗauka kamar Imam Hussein ne. Kai ka ce shi Imam Hussein kullum tun da ya taso rayuwar shi kawai cikin tashin hankali ne, rigima ce.
Mm. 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 Duka wannan, na'am. Na'am. Alhali kuma ba haka ba ne.
Alhali shi kuma ba haka nan ba ne.
Mm.
Kaga kenan ya kamata sai suke son su wannan matsala irin garwayoyin suna son su sawwara mamu, su ba mu tunanin cewa Imam Hassan haka yake rayuwar shi kullum, shi mai son sanyi gare shi, bai son a yi rigima, bai son shi yasa ya sulhu.
Mm. Mm. Na'am akramakumullah. Mm. Na'am. Mm.
Shi kuma Imam Hussein kullum shi mai son rigima ne, ka duba.
Mm. Eh.
Shi yasa muka ce duka wannan aibanta jagorori ne masu girma irin waɗannan.
Mm. Alaihimussalam.
Ba ƙaramin kuskure ba ne wannan. Sai mu yi la'akari sosai, mu aje hankalin mu zanki fahimtar riwayoyi waɗanda suke sun zo ne domin su yi intiqas, kamar da Larabci suke cewa intiqas.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Sun zo ne don su kawo raguwa, su rage daga martaban masu martaba irin su manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Ahlul Bait alaihi wasallam.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma duk su waye suka ƙirƙiri irin wannan siyasai?
Alaihimussalam. Mm.
Umayyawa ne, Banu Umayya.
Na'am.
Su ne suka ƙirƙiri irin wannan dubara da wayan don su san kisa mutane cikin wannan ruɗanin.
Mm. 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 Cikin wannan ruɗanin, na'am.
Ruɗanin yayi yawa, yayi yawa har ya kai mutum ya ga cewa shi gaskiya bai iya bambance tsakanin gaskiya da ɓanna, bai iyawa.
Mm. Bai iya bambance tsakanin gaskiya. Na'am. Na'am.
Har ya kishin tsoro yana ganin cewa kawai shi gara ma ya zama shi musulmi ne kawai, bai da wata ƙungiya, kamar da muka yi ishara a kai.
Ƙwarai. Mm. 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 Ƙwarai. Mm. Kamar bai da inda sai ka ji yana cewa ai na rasa ma ina zan kama su waye masu gaskiya, haka za ka ga.
Duk irin wannan ruɗanin shi ke ni ina ma zan kama.
Na'am.
Ya haisa a karanta abu kawai a ce satahiyyan, kamar da ake cewa sama sama, a karanta abu kawai a wuce, kamar ana karanta waƙa kawai dan dai a samu lada misali.
Su waye masu gaskiya ne? Eh. Mm. Mm. A wuce kawai shi kenan. Na'am.
Karanta riwaya ma ya zama kamar dan a samu lada ne, haddathana kaza, haddathana kaza, dan a samu lada.
Mm. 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 Na'am.
Ba wai dan a fahimci abin da yake cikin riwaya ba, yake ƙunshe da ita ba.
Mm. Yake ƙunshe da ita ba, na'am. Mm. Na shari'a ko kuma akasin haka.
Haka.
Mm. Na'am akramakumullah.
To ban san ba ko akwai lokaci, ya akwai lokaci kenan shiga za mu yi riwaya ta gaba wadda muka ce gobe za mu shige ta ko kuma
Mm. Mm. Kusan eh, eh, sosai kusan lokacin yayi akramakumullah. Wataƙila in dai za mu iya la'alla dakatawa a nan in dai ba ko wani abu ne kaɗan ba wanda za ku ambata ba.
A riwaya ito sai dai mu ambaci wani abu ɗan kaɗan ɗin kenan saboda mu ƙara samun me yake da suna fahimta wadda take wadiha sosai game da abin da muka sa gaba muke son mu yi ithbati kuma mu bayyana.
Mhm. Mhm. Na'am. Mm. Na'am akramakumullah. Mm.
Shine kuskuren da ake ganin cewa Imam Hassan mutum ne mai sanyi, mai son sulhu ne, saboda a ƙarshen dan ya zamo ya yi daidai, haka yake da'iman rayuwar shi haka ta kasance.
Mhm. Mm. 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 Haka yake da'iman ba, na'am.
Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ba ƙaramin kuma aibanta Imam Hassan ba ne alaihi salam.
Mm. Na'am.
Duk riwaya da za mu yi karo da ita wadda ta nuna cewa Imam Hassan haka ya kasance rayuwar shi, to mu san cewa wannan riwaya ƙarya ce ake, mursala ce, mawdu'a ce.
Mm. Mm. Na'am.
Haka ne in muka ɗauki cewa ga wata riwaya kamar irin wannan wadda take nuna cewa shi Imam Hussein ya zamo yana mukhalafa, yana saba ma ɗan uwan shi, yana nuna shi dai ya kamata a fito a fafata kamar yadda babansu ya kasance.
Mm. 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 A fafata, na'am.
Ka duba a nuna wai babansu ma haka ya kasance, shi ma kuskuren ne, saboda Imam Ali ba haka ya kasance kullum cikin rayuwar shi, tsawon rayuwar shi kawai yawwa.
Mm. Na'am. Ya kasance, na'am. Mm. Ba haka ya kasance. Gaskiya ne kamar yadda kuka yi ishara gare shi.
Kaga wannan abin da ake son a nuna shi ma ba ƙaramin kuskure ne a ɗauka Imam Husaini kawai rayuwar shi son ba da jini ne, haka ya taso, shi yasa a ƙarshe ba da jinin.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Har ma mu ɗauka cewa a yanzu duk inda muke, ko a cikin kafirai muke, sai mu ƙi ɓoye cewa mu musulmi ne, musamman in mun san akwai haɗarin nuna haka nan.
Mm. Mm. Mm.
Sai mu ce saboda Imam Husaini ya nuna yawa, mu ida takaita wannan, saboda Imam Husaini ya nuna aƙidar shi, to kai musulmi duk inda kake ya kamata ka nuna aƙidarka.
Mm. To wataƙila akramakumullahu lokaci ya abun nan. Na'am. Mm. Mm. Na'am akramakumullah. Ka nuna aƙidarka, na'am.
Wannan kuskure ne.
Mm. Ka fito kawai gaba gaɗi.
Ka fito kawai, ko ma gaban wane ne ka fito, ai addinin ka gaskiya ne, saboda haka bai kamata kana ɓoye shi.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne.
Na'am. Na'am. To akramakumullah, Allah ya saka da alkhairi malam. Allah ya sa a mizani, Allah ya girmama lada. Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin ya Allah. Allah ya ba mu lada baki ɗaya.
Amin ya rabbi akramakumullah. To masu kallon mu masu daraja, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya amfanar da mu bisa abin da muka ji. Allah Ubangiji kuma ya girmama ladan mu da naku baki ɗaya. Insha Allahu ta'ala lokaci ya yi kuma a nan ne za mu dasa aya a cikin wannan shirin, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe Insha Allahu wannan shiri zai sake zuwa muku. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin da kuma sauran wanda suka taimaka shirin ya zo wajen ku, ni Muhammad Dauda nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.